Godiya ta har kullum yau ma ga Allah Subhanahu wa ta'ala take, wadda ya bani iko da dama na kawo muku ci gaban labarin rayuwar Raihana. Allah ɗaya gari bambam. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Allah ka sanya mu cikin ceton annabin rahama. Amin. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce zuwa cikin labarin saboda yanayi na sauri da kuma abin da ke gabana. Kan haka mu je zuwa, fatan dai ba ku manta inda muka kwana a littafi na biyu ba. To, ina ga dai inda ya yi mata bayanin yana santa. Mu je zuwa cikin labarin don jin wace amsa Raihana za ta bai wa ya Khalifa. Rayuwar Raihana littafi na uku. Zai ta yi kamar an ɗora mata dutsen Uhudu a kanta saboda nauyin da kalaman nan suka yi mata. A gigice ta ɗago kanta ta dubi Khalifa, jikinta na ɓari da ruɗewa da gigicewa wadda bata taɓa yi ba. Ta shiga waiwaye da waige-waige kada wai wani ya ji abin da ya faɗa. Amma inda ta ji daɗinta, kowa harkan gaban shi yake da iyaye da ‘yan uwansa nesa sosai da su, don sai da ta ware kanta nesa da jama'a sannan ta zauna. Shi ko Khalifa ko kwalar rigar shi bajewa kawai ya ƙara yi a gabanta ya zauna ko a kwalar rigar shi. Yana zaune yake gaya mata duk irin kalaman soyayyan da yake fitowa daga bakin shi, wanda kuma tun daga ƙarƙashin zuciyar shi ne ba fatar baki ba kawai. Idanun shi a limshe, yayi kyan da bata taɓa lura da shi ba, ashe haka yake da tsananin kyau. Kakkarwa jikinta ya soma yi kawai ba kaɗan ba, dan Khalifa ya ƙi yin shiru, ita kuma gaba ɗaya ta gigice. A gigice take kada ƙannensa su zo, matuƙar suna ganin matuƙar girmansa, su zo su ga abin da yake wanda ita bata sani ba. Sauran kaɗan ta zuge ta dawo da nutsuwarta, ta hango Jawahir ta nufo su da sassarfanta. Ta ɗan yi ƙarfi ta ce, "Ya Khalifa, ka cika mini hannu mana, ga Jawahir nan fa." Lokaci guda kuma tana kicin kicin ƙwacewa hannun nan nata, inda ya riƙe ta cikin nasa da ƙarfi kamar zai ɓallata. Amma Khalifa ko gizo bai yi ba, juyawa kawai yayi yana tsimayin isowan Jawahir ɗin. Miƙewa ta yi da ƙarfi ta fisge hannunta, saura kaɗan ta faɗi cikin zafin nama. Ta zauna kan kututturen itacen nan tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da nutsuwanta, bugun zuciya da yanayin fuskanta kafin isowan Jawahir. Ta iso ita ma Jawahir ɗin duk da ta ga abin da ta gani. Ita dai Jawahir duk da ta ga abin da ta gani, amma da yake wayayyiya ce sai bata nuna komai a fuskanta ba. A zuciyarta kuma cewa take yi, "Na san wata rana irin wannan ranan tana zuwa tsakanin Raiha da ya Khalifa. Lallai akwai irin wannan rana. Ya isa haka kulawar da suke wa junansu a gida kaɗai abin ɗiga ayar tambaya ne." A gaban Khalifa ta zube tana dariya, "Ya Khalifa, yau kai ne da visiting ɗinmu? Ina mama, ina Ziza, ina Daddy?" Ta jefo masa tambayoyin duka lokaci guda ne, bakinta kamar zai tsage don fara'a da farin ciki. Ya ce, "Duk waɗannan tambayoyi ne kaɗai Jawahir, wanne zan fara amsawa?" Dariya ta yi tana kallon Raiha, ta ce, "Da Allah Raiha, ya Khalifa bai ƙara kyau ba?" Ta rausayar da kai ta ce, "Ni ba na yi wa mutum kallon ƙurin labarai in fahimci haka." Ta ba shi dariya sosai ce, "Har da ni Rahane?" Ko don albarkacin wannan suna da ya kira ta da shi ma sai da ya sa ta dariya. Ya miƙe yana duba agogon hannunsa, lokacin kuma ta rufe fuskanta. Ya ce, "To, lokacin rufe makarantar ku ya kusa. Don haka ku zo mu je mota ku kwashe kayan ku har na wannan shashashar yarinyar Abida." Suka miƙe suka bi shi har boot ɗin motar, ya kwaso ya ba su, haka ya ware na Rahane. Wannan karon ma Jawahir ta ɗiga ayar tambaya, amma wayewarta ne yasa bata nuna komai ba saboda yawan kayan, sai jiniyo ɗinsu suka sa suka taya su suka kai hostel. Tun daga wannan rana Rahane ta kasa samun sukuni da nutsuwan zuciyarta. Tunanin ya Khalifa da al'amarin da ya zo mata da shi ne ya hana ta nutsuwa.
Ya sa zuciyarta ba dare ba rana, yini da safiya, sai dai kawai ba ta bari hakan ya shafi karatunta ko kaɗan, saboda alƙawarin da ta ɗauka wa ranta na faranta wa Baba Dakta wannan karon da kyakkyawan sakamako. Amma fa duk sanda ta kwanta, ko da ko ta kaɗai ce ita kaɗai, tunanin ya Khalifa take. Ba abin da take so irin ta gan shi ko ta ji muryan shi nan mai tsananin sanyi da daɗi yana cewa, "Rahane." A hakan kuwa kwanci tashi suka zana WAEC da NECO har da JAMB, suka yi sallama da ulul albab, yayin da Rahane kuma ta shiga aji shida, tana ƙoƙarin a lokacin ta shiga aji shida. Su kuma sun dawo gida hutu lokacin Khalifa kuma an tura shi aiki wani course na tsawon watanni 9 wadda za a yi aikinsa a Nigerian Embassy na ƙasar Morocco, wadda zai tsawon watanni 9. Khalifa ya matuƙar murna da farin ciki da wannan tafiya, ko babu komai dai zai yi nesa da Raihana na wani lokaci mai tsawo ba tare da al'amarin da ke zuciyar shi ya bayyana ga kowa ba. Yana da relief tunda dai ya bayyana shi a gare ta, duk da bai san me zai wakana ba a tata zuciyar, sai dai kuma ya bar ita Rahane a cikin dabaibayi mai yawa da soyayya mai cin zuciya. Duk da ita kanta bata san cewa soyayya ce ke ɗawainiya da ita ba, amma tana cikin damuwa da kewar shi. Ta san dai tunda ya Khalifa ya tafi ta shiga kewa, rashin kuzari a cikin gida da kuma makaranta duka, tunda ya fi kowa ba su ko waya ba su taɓa yi wa tun da ya tafi, domin Baba Dakta ya hana kowace riƙe waya a cikinsu, ya ce sai ya ga kamun ludayinsu a jami'a tukunna. Hakan ne yasa ko Khalifa ya yi waya da Mami ko Daɗi, sai dai ya ce a gaishe su. To hakan rayuwar yake ta miƙewa gare ta. Lokacin da Abida da Jawahir suka samu gurbi a jami'ar Bayero, lokacin ne Rahane ta zana jarabawar kammala sakandare ɗinta. Cikin watanni 3 sakamako fito, kuma Raihana ta ba wa kowa mamaki, daga A sai B, daga A sai B a dukkanin takardunta, maki ne ba kaɗan ba. Daga Abida har Jawahir babu wadda ta samu sakamako kamar nata a kammala sakandare. Wannan farin ciki ne da Rahane ta sanya Dr. Mansur ya sa ya yi sanadiyar da ya fara tunanin abin da zai mata as a gift, don ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa ta kuma fahimci cewa babu maraya sai rago, nakasa ba hujja ba ce ta mutuwar zuciya. Don haka bincike suke yi iya bincike wajen manya-manyan likitocin kunne na gida da na waje. Dr. Phillips baturen Scotland ne, kuma malami ne ga Dr. Mansur tun zamanin da yake karatu a jami'ar Trinity. Dr. Phillips tsohon likitan kunne ne da kuma makogoro, wanda a lokacin kuma ya tsufa har ya ajiye aiki, yana zaune a ƙauyensu na haihuwa Braemar shi da iyalansa. Tsufan Dr. Phillips bai hana shi zuwa lokacin in an kawo masa case masu tsanani har gida ba. Idan al'amarin ya gagari manyan likitoci da manya-manyan ƙasashen duniya na hanyar ɗin, domin yana musu aiki ne ta fanninsa. To shine mutum na farko da Dr. Mansur da Dr. Imam suka tuno a lokacin da suka gama gwaje-gwaje na ƙarshen hearing and text akan larurar Raihana. Ko Mami bata san me ake ciki ba sai da aka zo tafiya Abuja yin biza, wadda ya kama dole ita Raiha sai ta je. Bai mata bayanin komai ba, ana ya gobe tafiyar su Abuja da daddare yake gaya mata. An ce zuciya ba ta da ƙashi, sannan Mami 'yar Adam ce kuma mace ce, tunda zuciya irin tata kowace mace ce da Allah ya halitta da kishi. A lokacin da ya gaya mata, ji ta yi gabanta ya mummunan faɗuwa. Mai Dr. Mansur ke nufi da ita da ba zai shawara da ita ba, bai nemi jin ra'ayinta ba? Yana nufin da Raihana za su kama hanyar Abuja ko me? Yana nufin da santaleliyar budurwa za ta bar shi ya sa ta a mota su bar gari? Ko kuma yana nufin haka zai sa yarinya a gaba su kama hanya su bar ƙasar? Babu dangin iya babu na baba, ita ma mahaukaciyar ina ce ko shashasha da za ta bar shi? Wannan ƙauna da kulawa da Dr. Mansur yake wa Raihana fiye da 'ya'yan cikinsa ta mecece? Gaskiya akwai ayar tambaya. A nan take yanayin fuskanta ya sauya, kishi ƙarara ya bayyana kyakkyawan fuskanta. Sannan wannan ranar ko da ta ga Khalifa rungume da Raihana a asibiti, ya ƙara faɗo mata a ranta da halin da Khalifa ya shiga lokacin da hirar da Khalifa yake yi mata lokacin da ya shiga halin damuwa. Tiryan tiryan suka dinga dawo mata a ƙwaƙwalwanta. An kasa ni, soyayya ce Mami.
Wannan kalmar ta tunawa an kasa ne, soyayya ce damuwa ta mami. Nan da nan kwakwalwanta ta soma kimtsa mata abubuwa daban-daban cikin ranta wadda a zahiri ba haka suke ba. Wato uban na son ɗan ma na so kenan. Dalilin shigansa wannan hali kenan kafin ya tafi, yana nufin daɗi ne ya kasa shi. Tun da ta fahimci haka, gashi ya ga ba zai iya tarayya akan soyayya da mahaifin shi ba kenan. Hankalin mami ya tashi ƙwarai da gaske, wata irin firgita ta kama ta, ta miƙe tsaye kawai ta yi ɗaki ba tare da ta ce da Dr. Mansur komai ba. A lokacin ma cike fom ɗin neman biza yake yi ta iPad ɗinsa. Jin mami ba ta yi magana ba, ya ɗago ido ya dubi shashin da take, sai ya ga har ma ta kai ƙofar ɗakin baccinta. Ya ɗan yi jim yana ‘yan sake-sake, to me ya hana ta yi magana, me ya ɓata mata rai cikin wannan magana? Ya ajiye biro ya miƙe bi ta ɗakin ta, sai ganta zaune a bakin gado ta yi tagumi da hannu a bibbiyu, yanayin fuskanta kuwa ba zai karantu ba. Zama ya yi kawai kusa da ita, kafaɗunta nan ya dafa suna gogar juna kafaɗunsu. Asma'u Zaitu, Asma'u, zaton ni da kike kallo hakan. Haba dan Allah, yana da kyau ki nutsu. Mai sunan ki ma abociyar hikima da ilimi ce, diya ce ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa kogon Hira, ita take kai masa abinci rufe da mayafin. Saurara da Allah, saurara malam. Magana sauran maganan kuma makalewa ta yi a makogoronsa. Ganin mami ta soma kuka, hankalin Dr. Mansur ya tashi kololuwar tashi. Me ya faru, Asma'u? Na faɗi abin da ya ɓata ranki ne? Ina so ne kawai in gaya miki kisar mai sunanki ba ta fushi akan abin da bata sani, ba ta da sani a kansa, ko kuwa abin da bai kai yaka ba. Mami ta share hawaye har da wani jan shansheka. Magana ta farko da ta furta masa a shigowarsa ita ce, Hausawa, na tabbata ba ku da kirki, ba ku da amana wallahi. Ido ya ɗan buɗe kaɗan yana kallonta, ya ce, mu ɗin kuwa? To me muka yi mu Hausawa renon musulunci? Ta ce kuma kuna kafa hujja ne da addininku, kuna cin amanan matanku, ku ƙuntata musu, ku saka su a wani yanayi, ku saka musu da hairan da shairan. An yi magana ko kuma sai ku kafa hujja da addininku, bayan shi addini ne mai adalci ga kowa, ku ne marasa adalci. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake tsoratan masu niyyar musulunta akan idan suka ga addinin musulunci. Gaskiya ina musu tsoro don ba su san abin da yake cikinta ba. Masu riƙon addinin ba su da amana, musamman ma idan aka zo maganan ƙara aure. Dr. Mansur kallonta yake sosai cikin idanunta kuwa da take ta kwararar da hawaye ce, to wani bahaushe ne zai ƙara aure? Idan ta zage-zage da hawaye ta ɓalla masa harara ta ce, ba ga kanan ba, ka rasa abin da zaka saka min da shi sai auren Raihana. Hakan ba cin amana ba ne, duk taimakon da kara da na yi muku? Ya kama kanshi yana girgizawa don ma ya rasa ta cewa da shekaru 55 da yake da shi ne zai auri 'yar shekara 17. Tukunna ma wai wace Rahanan kike nufi ne? Gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci. Mami ta ga wani irin fushi ne a cikin ƙwayar idonsa da bata taɓa gani ba. Tsigar jikin shi ne ta tashi gaba ɗaya, jijiyoyin jikinsa da na kansa suka fito raɗa-raɗa, idanun shi sun kaɗa sun yi jawur. Ganin yanayin da ya faɗa ne yasa ta kasa bashi amsa, ya miƙe zai fice daga ɗakin yana cewa, lallai ko duk inda mace take, komai girmanta da iliminta da tunaninta da shekarunta, wallahi kamar dabba take. Na tabbata yanzu ni ce dabba, dakta na? Ai idan ma akwai abin da yake gaba da dabba kin fi haka. Ya ƙara ficewarsa da amsar da ya bata, ya rufe mata ƙofar da ƙarfi, ji kake wani irin garam. Kai tsaye ɗakin su Raihana ya shiga, dukkanin su karatu suke na Alƙur'ani, irin abin da yake so kenan. Nan ma kowanne mai zurfin izufi da take yi sukan taru ne a ɗakin da Aziza inda dan ta ƙara tasawa. Duk sati biyu suna saukan Alƙur'ani dukkaninsu in sun haɗu, su yi wa kansu da iyayensu addu'a da kuma ‘ya'yan da za su haifa da mazajensu nan gaba. Bai tsaya ba ya ce, Raihanatu, ke da Aziza ku shiri, za mu tafi Abuja ƙarfe 6 na safe idan Allah ya kai mu. Suka ɗaga mishi kai kawai alamar sun ji ba tare da katse karatunsu ba.
Washe gari kuwa Daɗi ya fara share gudu da zuwa kan titin Abuja da Raihana da Aziza. Aziza na gaba, Raihana na baya. Ba su jima da fara tafiya ba Aziza ta yi bacci, don haka Daɗi ya miƙa hannu ya rage musu ƙarfin esin nan. Ƙarfe 12, 11 kai na rana suna Abuja. Sai da ya kai su suka yi breakfast, sannan suka ƙarasa asibitin suka huta. Bayan sun huta ne suka sake ɗaukan hanya suka tafi British House da ke Maitama. Nan suka bi layin neman biza, don haka zuwa ƙarfe 5 na yamma suka dawo Kano. Ya sauke su, ko gida bai shiga bai kaɗa kan motar sai asibiti. Ga mamakin Rahane, sanda suka shiga falo, Mami na zaune akan kafir cikin wani yanayi da Raihana bata taɓa ganin ta a ciki ba. Tana mata wani irin kallo kamar bata san daga ina suka fito ba. Ta yi sallama, Mami bata bata amsa ba, sai juya ta kan Aziza ta soma faɗi, "Da izinin wa kika tafi rakiyar nan? Kin gaya mini?" Jikin Rahane ya yi bala'in sanyi. Aziza ta soma kirma don sanin fushin Mami ba kyau. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, kina bacci lokacin Daɗi ya ce in tashi mu tafi." Ta ce, "Wuce ki bani wuri ko kuma na ƙwallo da ke a nan wallahi." Da gudu Aziza ta ƙarisa ɗaki inda ta tadda Abida na jiranta. Ta harare ta ta ce, "Ke yanzu don lalacewa shine kika raka wannan jakar yin bizan fita waje tare da ubanki? Ba ‘yarsa ba, ba komai nasa ba, babu dangin iya babu na baba." Jawahir ta ce, "Ba ita zaki gaya wa haka ba. Wanda ya mata umarnin shi zaki yi masa, wanda ya mata umarnin zuwa rakiyar shi ya kamata ki je ki mishi wannan tunasarwan, ba ita ba." Ta balla wa Jawahir harara ta ce, Na sa da ke a ciki ne? Na ce na sa ki ne?" Yadda ta hayayyako mata yasa sai ka rantse da Allah ita ce babba akan Jawahir, ba Jawahir ne addanta ba. Ta ce, "To sai na ji duka sannan zan baki amsa." Abida ta yi tsaki ta fice daga ɗakin. Mami ta juya kan Raihana ta kalle ta da kyau, jikinta ya matuƙar sanyi, ta kasa cire kafa daga inda take. A ɗarare ta ce, "Mami, mun dawo." Ta ce, "To barkanku da zuwa." Ta shige ɗaki ta barta a wurin. Ta kwanta a gadonta, amma bacci ya ƙi zuwa. Hankalinta ya masifar tashi ba kaɗan ba. Me ya faru da Mami? Me ta yi wa Mami ta canja mata haka farar ɗaya kamar bata taɓa saninta ba? Yadda ta kwana a waɗannan damuwa haka da tambayar kai da rashin sanin me ya amsanta, haka Dr. Asma'u ta kwana. Sai dai ita nata damuwan nema suke yi su fitar da ita daga hankalinta da tunaninta. Takun sakar da za su yi da Dr. Mansur ranar da ya dawo ya kawo Rahane ke dawo mata filla-filla. Suna shiga skeli na auno na awo a kwakwalwanta, wato tana fassara su da abubuwan da ta gani a fuska, ba wanda ke cikin zuciya ba. Cewa da yayi maganar aure da 'ya'yanki kuwa, ki sa a ranki inuwa, inuwan ma sanyayyen inuwa. Allah zai ba wa Raihana miji na ban mamaki wadda zai kasance mai santa, zai ƙaunace ta domin Allah, ya rungume ta da laruranta, ba lallai 'ya'yanki ba masu hali da ɗabi'u irin naki. 'Ya'yanki ba su ne kaɗai maza a duniya ba, sannan ba su fi 'ya'yan kowa ba maza ma tukunna baki gansu ba Mami. Wanda a yau kuma ta fassara su kai tsaye yana nufin shi da kansa zai auri Raihana kenan. Lallai akwai matsala. Tunanin Mami ya gushe ne kwata-kwata ta yadda fassarar zuciyarta ya bata dama. Ita mace duk shekarunta da hankalinta da iliminta, idan aka zo batun kishi to hankalinta gushewa yake yi. Tun daga wannan ranar Raiha bata ƙara ganin haƙorin Mami a gidan ba. Ita bata kore ta ba, amma ta fita sabgarta. Ita da Abida suke sha'aninta. Ko Jawahir ta san Mami ta canza wa Rahana fuska. Damuwar duniya ta yi wa Raihana yawa. To wa za ta gaya wa damuwarta da take ciki ya taimaka mata koda da shawara ne? Babu. Yaya Khalifa ne da Jawahir. To amma wace ce Jawahir kuma wane ne Khalifa? ‘Ya'yan Mami ne fa. Za ta kai musu ƙarar mahaifiyarsu kenan ko kuma yaya? Me ta yi wa Mami? Rashin waɗannan amsoshi ne suka sa ta kwanciya cikin cinyoyinta tana ta kuka. Haka aka gangara zuwa sati 2, Daɗi ya je Abuja karɓo biza. Ko da ya dawo, ko Mami bai yi ma magana ba, bai nuna mata ba, balle ya bata lokacinsa wajen yi mata bayani. Gaba ɗaya ya fita sha'aninta tun ranar da ta yi masa wannan haukan banzan. Muraran ya gane yanzu kan bata da hankali bayan zaman yarinyar nan a gidanta. Don haka ne ya tattara ya watsar ganinta ko don wani yanayi da take ciki. Yana lura da ita ne saboda yana lura ko don Yana so ya fahimci ko da gadon ubanta aka cika aka saya masa gidan. Ya tabbatar da hakan ne da tuntuni ya kore ta daga gidan. Ranar kuwa tunaninsu ranar da ta kama Asabar, Aziza ita ce 'yar rakiyar Rahane. Ta Lagos suka tashi a daren Lahadi da Dr. Imam da Raiha da Aziza cikin jirgin nan nasu da suke ciki. Rahane kanta ta kwantar a kujerar da take gabanta, bata komai sai tunanin rayuwar da ƙalubalen da take ciki. Daɗi juyo ya miƙa mata wani kyakkyawan tarbi na ɗan Madina, ya ce ta yi ta maimaita addu'a a zuciyarta da salatin Annabi. Wa man nasaru illa min indillahi al-aliyyil azim. Allahumma asfimni wa afani ya shafi'i ya mu'afi. Har suka sauka, addu'an da take kenan. Suka sauka lafiya, ba su kwana a wannan rana ba, suka wuce ƙauyen da za su sami dakta. Ba kamar yadda suka tsara ba cewa za su sauka a hotel. Dr. Phillips ya ce a'a, yana da gidan gona cikin gidansa inda yake kiwon kaji da tattabaru na Ingila farare sal da agwagin ruwa, kifi da abubuwan da suka kamata, haka yake kiwon su a wurin. A cikin wannan gidan ne ɗakuna ne guda biyu kowanne domin sa, domin hutawar shi da iyalinsa ko ya sauƙi nasa na kusa da shi. A nan ne kuma ya wa Daɗi umarnin su sauka har suka ga abin da Allah zai, amma bai ɗauki nauyin abincinsu ba. Kun san fa Bature da tsumulmulan abinsa. Duk da haka ya yi umarnin Raya da Aziza su zauna cikin iyalinsa. Matar Dr. Phillips ita ma dattijuwa ce 'yar shekara 50, sunanta Momi Regina, Momi Regina. Amma da wuya ka bai wa Regina waɗannan shekaru, a zahiri za ka ba ta 43 ko da 5 ne. Baturiya ce ba kaɗan ba, kuma tsohuwar lauya mai zaman kanta. Yaranta biyu su kaɗai ne suka haifa, duka 'yan mata ne, a jami'ar American suke karatu. Sai da suka girmi, sun girmi Rahana sosai, duk da dukkaninsu degree holders ne ta ɓangarori daban-daban. Yanzu haka ita yarinya ta farkon tana karatu ne, ta yi ɓangaren Master of Business Administration amin. Ita kuwa ɗayan ta fara karatu ne, ta fara masters ɗinta, tana karatu ba kaɗan ba. Su kuwa Turawan nan sun kasance 'yan Scotland ne iyaye da kakanni. Ƙauyen da suke zaune kuma ƙauye ne mai tsohon tarihi a Scotland, wadda ya kasance ba ƙaramin ƙauye ba ne a wannan wurin. Yana da tsohon tarihi. Kwanakinsu 2 da isowa suna hutawa, inda Dr. Phillips ke bai wasu Daɗi wasu labari da tarihi na ƙauyensu a kwanaki 2 da suka yi. Suna zaune ne a cikin gidan hutawansu suna shan kofi. Su Daɗi suka girgiza kai cikin gamsuwa da ƙarin sani. Dr. Phillips ya ajiye ɗan ƙanƙanin kofin nan akan teburin da ke tsakiyar su, ya dubi Daɗi ya ce a yi masa ƙarin bayani kan wanda aka turo masa ta yanar gizo akan sanadin matsalar yarinyarsu. Tiryan tiryan Daɗi ya zayyano masa komai, ya ce to bayan haka wani mataki aka ɗauka na gaggawa? Dr. Imam ya miƙa masa komai a rubuce cikin iPad ɗinsa ta wadda suka gabata gaba ɗayansa. Daga nan suka shiga laboratory da ke cikin private asibitinsa. Bayan sun yi duk wani payment ɗin da ya gabata ta yanar gizo, sunan asibitin nasa da ya saka masa. Daga nan ne suka shiga. Dr. Phillips ya shigar da Rahane, ya soma gudanar da CT scanning and MRI scanning. Tsawon sati 2 suka ɗauka kafin sakamako fito. A dare ranar ne ya sanya su gaban kwamfuta yana musu bayani kamar haka. Abin da ke faruwa wajen karɓan saƙo a kunnen bil'adam shine, da farko sauti yakan biyo ta wajen kunne ne ya bugi wani gangar kunne, wadda hakan yake jawo gangar kunne za ta girgiza, inda wannan kaɗawan nata na gangar kunne za ta isar da saƙo ga ƙananan wasu ƙasusuwa guda uku da suke tsakiyar kunnen ɗan adam. Hakan ne wannan kuma ƙasusuwan zai ɗauki komai ya miƙa su, ya miƙa wannan sauti zuwa ga can cikin kunne, wadda su kuma wannan kaɗawan shine zai maida shi ta gangar kunne zuwa sauti, ya kuma tura shi zuwa ƙwaƙwalwa. To ta haka ne mutum zai iya jin sauti ko ya ji magana ko kuma makamantansu.
To yarinyar ku tana fama da cutar amosanin kunne, wadda wannan amosanin kunne shine ya kama waɗannan ƙananan ƙasusuwa na kunne guda uku, kuma dama su suke taimakawa ɗan adam wajen jin magana tartar. Ita wannan cuta takan rage motsawan waɗannan ƙasusuwan ne, wadda da sannu sai ka ga ya jawo mummunan lahani a kunnen mai wannan cuta. Amma a wani sa'i wannan cutan idan ta tsananta, ita kanta tana kai ga lahanta ƙwayoyin halittar kunne da kuma masu kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwa. In har cutar nan ta kai wannan matsayi, to fa wannan mai ɗauke da cutan za ka ga ya daina ji ɗungurungum, ya kurmance. Cike da fargaba Dr. Mansur ya katse Dr. Phillips. To yanzu ita Raihanatu meye matsayin nata cutar? Dr. Phillips ya yi murmushi ya juya yana wanke hannun shi. Da ya gama ya tsane da wani ƙaramin tawul, ya juyo yana kallon su idanunsu a warwaje. Raihana kuma kanta a sunkuye cikin ɗan ɗakin da yake cike da na'urorin gwaje-gwaje. Tsaurin turancin da suke yi ne ya fi ƙarfinta domin ba ta fahimtar komai. Sai da ya huta ya nesa ya ci gaba da cewa wannan cuta takan kama kunnen mutane biyu ta yanayi biyu ne. In aka yi sa'a, wasu lokutan kunne ɗaya kawai take kamawa, wasu lokutan biyu. To wannan karon ma Dr. Mansur bai ƙyale shi ya ci gaba bai jefo masa tambaya, to menene yake ja wannan cuta mai hana ji? In kai tsaye ba za mu iya ce ga abin da yake kawo wannan cuta ba, amma bincike ya nuna a cikin mutane kaso kashi uku, to kaso biyu suna gadon ta ne, amma kuma ana samun waɗanda ba su gaje ta ba, suna haɗuwa da ita a sanadiyar wani abu daban. Wasu masana kuma waɗanda suka yi bincike mai zurfi sun ce akwai ƙwayoyin cutar da yake jawo wa ɗan adam zai kamu da wannan rashin lafiya kamar ƙyanda, sanƙarau da sauransu. Haka kuma akwai bincike da aka yi ana ganin cewa ana samun su a wani sinadari na daban daga abin da mutum zai ci ko zai sha wadda zai iya tunzura wannan cutar. Babbar alama ta wannan cuta ita ce rashin ji, shine alamar cutar na farko. Yakan iya kasancewa ba mai tsanani ba, amma fa a hankali sai ka ga ya tsananta. Mafi yawan lokuta kuma yakan shafi kunnuwa guda biyu. A wasu lokuta kuma mutane saboda rashin jin sai su ɗauki har tsawon lokaci, shekaru, kafin nan rashin jin ya tabbata a gare su ya taɓarɓare duka. Amma wasu kuwa nan da nan kawai cutar tana kama su, kafin wani lokaci sai ka ga ya tsananta. A mafi yawan lokuta kuma yakan shafi kunnuwa ne guda biyu, wani lokaci guda ɗaya. Rashin ji yakan ɗauki lokaci har na tsawon shekaru kafin rashin jin ya taɓarɓare, amma fa wasu kuwa wannan cutar in ta kama su ba ta musu haka. Idan har ba a nemi magani da wuri ba, yana hana kunne wadda ya kama jin, wadda ya kama ɗin ya hana shi ji. Bayan rashin ji mai ɗauke da wannan cuta, za ka ga ya kasa magana kwata-kwata wani lokaci, ta yadda har bakinsa ba zai iya furta wani abu ba. Ko ka saba da shi ba za ka ji maganan ba. Sannan zai ringa hajijiya na damun shi yawancin lokuta. Dr. Mansur ya ce duk waɗannan alamomi Raihanatu na fuskantar su. Sau tari nakan saurara sosai sai na nitsu nake jin me take cewa. To amma dakta, ta wace hanya ne jin Raihanatu zai dawo daidai da na kowa, ta daina amfani da wannan hearing aid ɗin? Likitocinmu sun iya ƙoƙarin su, amma abin da suka tsaya a kai dukkaninsu shine babu wata mafita ta sai ta amfani da na'ura mai ƙara ƙarfin jin magana. Dr. Phillips ya nisa ya ce to da farko idan jin mutum ya fara raguwa ba lallai ne sai an ɗauki wani mataki ba na ba da wani magani ko wani abu makamancin haka. Amma ita wannan cutan idan ta tsananta, na'uran ƙara ji takan taimaka ma ƙwarai da gaske, amma kuma a kan karan kai abin sai a hankali. Kuma wani lokaci za a ɗauki mutum a kai shi matakin da cutar za ta yi tsanani ne. Dama na'urori haka suke, haka kuma na'urar ƙara ƙarfin jin magana ma ba za ta iya taimakawa ba in cutar ta yi tsanani. To a wannan mataki ne akan yi aikin fiɗa. Fiɗar da aka fi ita ce wadda ake canza dodon kunnen ɗan adam da wani ƙashi wadda yake tafiyar da roba ko ƙarfe.
Akan haka ne za a kira wannan aiki wadda ya kasance na fiɗa shi za a yi. A mafi yawancin lokuta kuma akan ci nasara, inda matsalar ji ta kau akan yi aikin sai a samu matsala wannan aiki na fiɗa. Mutum zai dinga ji rangaɗau ya kuma baka dariya. Amma fa wannan aikin fiɗa yana buƙatar taka tsantsan, domin idan aka yi rashin dace to fa jin mutum yakan ɗauke gaba ɗaya ɗungurungum a kunnen da aka yi aikin. Bugu da ƙari kuma akwai hatsari da yake tare da wannan aiki. Idan ba a yi a nitse ba, yakan lalata jijiyoyi masu kawo saƙo na jin sauti. Don haka kafin a yi wa mutum mai wannan larura wannan aiki, sai a sanya zuciya ta kasance mai karɓar ƙaddara, samu ko rashi. Duk da a mafi yawancin lokuta akan yi dace da nasara a wannan aikin fiɗar kunne, to amma akwai wahala a wajen yanke hukuncin yin sa farat ɗaya da matsalolin da ake samu waɗanda akan yi rashin dace a cikinsu. Saboda haka ne yasa wasu suke gwammacewa su yi amfani da na'ura mai ƙara ƙarfin ji cikin kwanciyar hankali har jin su ya zo ya zama tabbatacce ko kuma taɓarɓararre, inda wannan na'ura takan daina musu aiki kwata-kwata. Hakan ne ya sa ma wasu sukan zaɓi a yi musu aiki tun da wuri, wanda hakan zai sa kawai su zama ba su da buƙatar wannan na'ura mai ƙara ƙarfin ji in zaɓi yin aiki da shi. Kaga kenan idan aiki ya yi nasara to an samu waraka kenan. Idan kuma an samu matsala, kaga ya zama cewa kunnen da yake da kyau sai mutum ya ci gaba da amfani da shi, wato an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Masana a fannin ENT, wato abin da ya shafi ɓangarori ukun nan ENT, da kunne da hanci da kuma maƙogwaro, sun yi muhawara akan cewa ko da nan gaba idan aka iya yi wa mutane wannan aiki da ya rage, to wasu daga cikinsu sun yarda da kan cewa gara mutum ya haƙura ya ci gaba da amfani da na'urar ƙara ji saboda hatsarin da yake tattare da wannan aiki. Na samu ƙarisawa ƙasashe daban-daban na yi wannan aiki kunne gaba ɗaya. Madalla da kuka kawo yarinyar ku tun kafin na'urar ƙara ƙarfin ji ta daina mata amfani, wato kafin laruran ya yi tsanani ya taɓarɓare. Matsalan takan taɓarɓare da yawa. Akwai shaida taƙaitacciya wadda ke da'awar cewa ƙwayoyin magani suna amfani, za su iya amfani su hana ji ko su sa ji. Haka kuma suna taimakawa wajen kyautata jin ma don rage wa mai laruran juyawa da hajijiya, juwa da hajijiya. Amma fa dai a nan ƙasar Scotland ba a cika amfani da ƙwayoyin magani ba. Don haka zaɓi yana gare ku, ci gaba da amfani da na'ura ko kuma fiɗa ko ƙwayoyin magani. Akwai dai buƙatar in ba ku lokaci zuwa gobe don ku yi tunani da kyau, ku yi zaɓi cikin ukun nan, ko a yi mata fiɗa na kunne don samun lafiyar ‘yarku, ko kuma a ba ta magunguna, ko kuma ta ci gaba da amfani da na'urar ƙara ji. Har suna haɗa baki wajen katse shi da cewa babu wani tunani da za mu yi, mun dogara da Allah ne kawai. Mahalicinmu shi zai mana komai, wanda ya saukar da kowace irin cuta tare da maganinta. A yi wa Raihana fiɗa a dukkanin kunnuwan nan nata guda biyu, sauran al'amarin nasara ko rashinta mun bar wa Ubangijinmu. Murmushi Dr. Phillips ya yi yana gyaɗa kai cike da gamsuwa. Hakan nan shi ma ya ji ya samu ƙwarin gwiwa, ya tura musu takardu cikin folda suka sanya hannu. Zunzurutun kuɗin aiki Dr. Mansur ya tura masa cikin jakar da ke gabansa in cash, ba ta banki ba kamar yadda Felix ya buƙata. A yayin da ya ɗauki biro don rattaba hannunsu cewa ya yi, in tawakkaltu ala Allah, la ilaha illallah, da wato dai da Allah muka dogara, babu sarki sai Allah. Bai yi bacci ba a wannan dare, kwana yayi yana na filfilu da zikirin Ubangiji da neman dacewa daga Allah. Tunda Dr. Imam kuma yake gefe riƙe da carbinsa yana ta ja, haka har bacci ya kwashe shi akan sallaya. Bai san Tsawon lokacin da Dr. Mansur ya ɗauka yana sallolinsa da ambaton Ubangiji ba. Yana mamaki a cikin ransa wani irin so Dr. Mansur yake wa patient ɗinsa haka da wadda ba shi ya haifa ba. 'Yan boko da dama ba su cika ɗaukar wannan aƙida ba. A wajen gogaggen ɗan boko kuma ɗan arewa, to kowa fa ta kansa yake, nashi naka, naka naka ne, ba ruwansu da wannan zuciyar. A ganin Dr. Imam, mutane irin Dr. Mansur a wannan zamani 'yan tsiraru ne a cikin al'umma. Wannan zancen haka yake. Wannan kenan. Alƙawari ya cika. Haka Allah ya yi, alƙawarin Allah ya cika. Kamar daga nesa ta jiyo kiran sallah, don haka ta yi hanzarin kai hannunta ta shafo na'uranta, don dai kawai ta san ba ta kwanciya da ita, kuma saɓanin alluran da Dr. Phillips ya yi mata wadda ta tabbatar ta cire su. Da gaske babu su a tare da ita, hakan kuma bai hana ta jin kiran sallan asuba ba. Ta yi saurin juyowa don ganin inda sautin ke fitowa. Wata 'yar rediyo ne da Dr. Mansur yake ya ajiye ta kan durowar gadon ta ke fitar da sautin kiran sallah daga masallacin Ka'aba. Wata sanyayyar iska kuma ta ji tana ratsawa ta cikin kunnuwanta zuwa ƙwaƙwalwarta. Bata haufi jinta ne ya dawo ras kuma rangaɗau. Sai ya yunkuro da ƙarfi da ta yunkuro daga ƙarfi daga kan gadon da take, sai Daɗi ya saurin maida ta kwance sakamakon na'urorin da aka lulluɓe kan nata da shi. "Raihanatu, aikin ki bai yi ba ko?" Dr. Mansur ya faɗi haka muryarsa na ɗan rawa, jikin nan nasa na karkarwa. Ta ɗago ido a hankali ta dube shi, sai ƙwallar farin ciki ta cika idanunta, ta ƙura wa Daɗi ido, ta kasa cewa komai. Ko uban da ya haife ta, iya ƙaunar da zai gwada mata kenan. Ita kuwa da me za ta saka wa Daɗi a faɗin duniyan nan? Babu, babu, ba ta da shi banda ta masa addu'a bayan kowace sallar farilla kamar yadda take wa iyayenta da iya. Dr. Mansur ya gaji da kallon Rahane, kallon da take masa babu ko kiftawa, hawa yana zuba idan ta, ya ƙaraso jikin gadonta yana tambaya, "Raihanatu, Rahane, Raihana, kina jina?" Cikin kukan farin ciki da ya ƙwace mata, "Ina jin ka Daɗi, ina jin ka, ina jin ka sosai ba tare da na'uran ƙara jin nan ba. Ina jin ka Daɗi." Ya juya baya ya yi sujjada, take ya jima a sujjadansa daidai lokacin da Dr. Phillips da Dr. Iman suka shigo, suka nufe ta da azama suna ciccire na'urorin domin allon kwamfutar da ke makale a sama ya nuna komai na Raihana ya dawo normal. Kwanaki 7 suka ƙara bayan wannan duk cikin treatment ɗin da ya kamata da shan magani, sai da komai ya zamana daidai sannan suka taho. Suna sauka da asuba safiyar Litinin mai albarka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Daɗi bai yi mamakin ganin cewa Mami bata zo tarban su ba. Ya san bata sani ba, kuma ko ta sani ba za ta zo ba, don ko sallamar kirki ba su yi ba. Wannan ne ya hana shi kiranta a waya har suka sauka suka je suka dawo. Matar Dr. Imam ta zo ta ɗauke su suka je ajiye Daɗi da iyalinsa a gidansa wadda yake Lamido Lamido, sannan suka wuce nasu gidan ba Badawa Locust. Malam Ɗahiru mai gadi shi ya biyo su da kayansu. Daɗi ya amfani da makullin shi ya buɗe ƙofar reception ɗin, suka bi matakalar zuwa sama. Jawahir da Abida na bacci, Ziza ta faɗa musu akai tana ihun murna, "Tashi yaya Jawahir, ya Abida, tashi. Raihana ta warke, Raihana na ji without hearing it. It is successful, ku tashi ku gani." A gigice Jawahir ta miƙe da gudu ta rungumi Raihana sai ƙwallar farin ciki. Abida kanta ta makantu ne, ta kasa komawa baccinta, ta ma rasa cikin yanayin da take ciki saboda baƙin ciki. Tana taya masoyan Raihana murna ko kuma ta taya su baƙin ciki ne bata sani ba. Abinda bata sani ba shine jikinta ne mugun sanyi, ta kasa hasala komai. Raiha kawai wanka ta ta ɗauro alwala ta bada faralin asuba da sai addu'o'i na godiya ga Gafurur Rahim, neman rahamar Allah ga iyayenta da Baba Dakta don ya mutu ba don ya mutu ba. Duk hirarrakin da Aziza ke zuba musu na labarin da su birnin da inda suka je a Scotland da kuma ƙauyen da suka je.
Tana ba su labari. Sanda Dada ya shiga bedroom ɗinsa, ga mamakinsa sai ya ga mami ta biyo shi, fuskanta a sake kamar ba abin da ya faru. Maraba da bakin Scotland, duk da dai tafiyar da dawowar duka babu waya. Da fatan an samu nasarar abin da aka je nema. Ta faɗi haka tana kallonsa, tana kuma ɓalle masa botur. Bai ce mata komai ba, kallonta kawai yake. Sai ta faɗa jikin shi tana kuka a hankali, tana ba shi haƙuri da cewa ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa abin da ta yi bai kamata ba. Kishi ne da kuma sharrin shaiɗan wanda baya so a zauna lafiya tsakanin mata da mijinta. Don Allah ka yi haƙuri. Balle Asma'u da Mansur waɗanda suka gina rayuwarsu kan soyayya da ƙauna ta fahimtar juna. Ni me za ki ce mini kuma mamena, tunda kin ɗauke ni a dattijon banza, duk da wannan furfura nawa wadda ya dabaibaye kaina da fiska na duk ta banza? Ban taɓa zato Asma'u zaki haka ba, ban taɓa zaton Asma'u zaki iya zargina akan komai ba, balle Raihana. Zan ɗauki komai, amma banda taɓa mutuncina da kuma na gemuna da furfurata. Haka kuma zan iya rabuwa da komai akan hakan. Asma'u, ki sani Raihanatu ƴata ce, ba wani abu ba. Raihanatu ƴata ce ta cikina. Ki sa hakan a ranki. Ina jin wani abu na daban ne game da ita a jikina da zuciyata mai kama da ƙaunar jini da nake mata a kanta. Allah shi fi kowa sani, amma kin bani mamaki ba kaɗan ba mami, sosai, wadda ya sanya ni cikin kokonto. Anya ke ce Asma'un ki, Asma'un da na sani? Asma'u mamina, ina hankalinki, ina tunaninki, ina yardan da kike mini, ina yarda da aminci da muka yi wa juna? Ta saurin kai hannu ta rufe mishi baki tana girgiza kai, hawaye na zuba a idanunta. Na tuba dakta na, na tuba, na tuba dakta na, na tuba likitan zuciyata. Tun ranar da wannan al'amari ya faru ban ƙara samun nutsuwa da sukunin zuciyata ba. Ba na samun isasshen bacci saboda nadama. Na yarda lallai lokacin hankalina ya tafi ne. Ka yi haƙuri dakta na, da Allah ka yafe mini. Irin riƙon da ya yi mata ne kaɗai ya sa ya ba ta amsar cewa ya yafe mata ko bai yafe mata ba. Tabbacin shi ma ya jikkata da rashinta. Da safe ne yake gaya mata abubuwan da ya faru a tafiyar da suka yi da nasarar da aka samu. Ta mamakantu ƙwarai. Kuma lokacin ta tafi ɗakin su Rahane, fuskanta ɗauke da murmushi ta dubi Raihana ta ce, "Congratulations Raihana, Allah ƙara lafiya." A sanye ta ce, "Amin." Tana son ta yi kuka, zuciyarta cike da ƙaunar mami da tsoron kada ta koma irin mamin da ta koma mata a baya. To haka rayuwar Raihana ya ci gaba da tafiya a gidan Dr. Mansur cikin daɗi ko akasinsa wani lokaci. Dama rayuwa ta gaje da haka, wata rana zuma, wata rana maɗaci. Mami ta daina kyararta, amma fa ba ta shiga sha'aninta kamar da. Girman da yake bayyana a tare da Raihana baya ba ta tsoro. Yarinyar ta koma kamar Black American. Irin jikinta da yanayinta da tsayinta wanda zai sa maza su ɗauki ba za su ɗauke ido a kanta ba ne. Ga zigar da Dr. Halima, wadda ta fi komai ya mutsa mata lissafi, takan ce idan bata raba ta da yarinyar nan da gidanta ba, to kuwa ta shirya shan mamaki a gaba. Asiri kuma ko ta ina Halima tana ta bankawa Khalifa ne da take yi don kawai ya yarda da maganar Radiya. Shi dama kwata-kwata babu wanda ya san halin da yake ciki. Su ba kuɗi ne ba su da shi ba, kuma ba wani abin hannu ne Khalifa ko iyayensa suke hange ba. Kawai dai tana son sama wa ‘yarta abin da take so ne don ta samu kwanciyar hankalinta. Hakan yasa take duk waɗannan abubuwa. Cikin waɗannan tsukin kuwa Khalifa ya dawo Morocco, ya kammala course ɗin da aka tura shi, shi yasa ya samu ƙarin girma a ofis ɗinsu. Kowa ya sha maraba, ya sha tsaraba, amma Raihana nata is special one. Kaya ne na matan Morocco zabga-zabga, wasu lafiyayyun dogayen riguna kala-kala guda kala 12 daban-daban da kuma Pakistan da abaya, su ma kowanne dozin ɗaya haka ya mata. Yayin da ƙannensa suka tashi da guda shida-shida da doguwar riga bibbiyu, Pakistan biyu, abaya bibbiyu, Moroccan ma biyu. Wannan karon fa mami ta ƙara ƙarfafa zarginta, ta kuma sa ido ne sosai kan mu'amalar Rahane da Khalifa. Dr. Da Khalifa ya dawo ya samu wannan labari, bai taɓa samun labari mai daɗi kamar shi ba, wato warkewar Raihana. Ɗaki ya shige gabatar da nafilfilu raka'a biyu, ya yi wa Ubangiji godiya da addu'o'i da kuma yi wa Baba Dakta addu'a, ya roki Allah ya bashi ƙarfin zuciyar fuskantar iyayensa a wannan lokaci da ake buƙatar hakan. Sai dai abin da ke Baƙanta mishi rai warai shine sabuwar mu'amalar da Mami ta tsiri da Rahane na rashin sakar mata fuska. Ko magana take yi da Khalifa, idan Rahane ta shigo wajen sai ta yi shiru. Sannan idan Rahane ta gaishe ta ko ta mata magana, amsa take ciki ciki kamar ba ta so. A sati ɗaya da Khalifa ya yi a gidan nan yana hutawa kamin ya koma ofis Monday, ya lura da hakan. Ba ta da zancen da take masa sai na Radiya, and he is not interested at all. Ta kasa tsare ta, ta hana shi sakewa, ta hana shi keɓewa da Rahane. Ya yana yi cikin hutun nan koyaushe tana tare da shi, abinci tare suke ci, fita ma in ta kama sai ta ce shi zai kai ta. A haka dai har ya cinye satin nan shi da Rahane, sai dai ya hango ta daga nesa ko in sun fito cin abinci. Ranar wata Lahadi da yamma ya koma Abuja, ya shiga sabon ofis ɗinsa wadda bai sa shi farin ciki ba ko kaɗan, don tunaninsa da zuciyarsa ba sa kai, sun yi nisa ne cikin zurfafan tunani, soyayya mara misali. Khalifa baya shi da zaɓi in banda ya ƙara ƙauracewa gidansu. Baya son bayyana abin da ke zuciyar shi yanzu, amma fa zuciyar shi ta kasa jurewa akan hakan. Ya kira iyayensa a waya suka gaisa akai akai, yana kuma ba da uzurin rashin samun zuwa wadda aiki ne masa yawa. A wata semina na likitoci da suka je a federal government, Dr. Mansur shi ma ya je Abuja. Yana zuwa Abuja kuwa ya tunanin bari ya kai ma Khalifa ziyara gida tun da Asabar ce baya zuwa ofis. Gidan Khalifa da ma'aikatarsu bashi yana nan a Maitama. Da ya hun mai gadin ya buɗe mishi yana barka da zuwa. Daɗi ya tambaye shi ko mai gidan yana nan, ya ce eh, yana nan, amma gaskiya a tsakanin nan baya ganin kowa, kuma ya yi umarni a gare shi da cewa kowa ya zo neman shi ya ce baya nan, ko kuma ya same shi a ofis. Yanzu ma dan ya ga Daɗi ne sa ya buɗe. Daɗi ya faka motan shi gefe cikin rumfar adana motoci, aƙalla guda uku ne, ga ta Khalifa nan guda da ya sani ƙirar mota mai kyau daga can kuwa, wadda ga kuma ɗaya wadda ya zo da ita daga Maroko. Ya fito da shi ƙofar ɗin ta falon nan yana danna ƙararrawa. Jibrin da ke wankin kayan Khalifa a bayan gidan ya zo ya gaida shi, sannan ya ce, "Oga bai da lafiya, Alhaji kuma ya ƙi yarda cewa ba shi da lafiya balle ya je asibiti. Na daina yarda da shi, ba shi baya cin abinci ko baya wani abu. Yana zaton hakan ɗin yana daidai ne, dan ya hana ni mishi girki, sai dai kullum ya ta aike na siyan abinci. Kuma ko na siyo masa abincin ma haka nake dawowa na fidda shi, ba abin da yake taɓawa, ba zai ci ba, ba zai buɗe ba, ko an kira shi a waya baya ɗagawa." Da sauri Daɗi ya ɗauko wayar yana kiran Khalifa, sannan ya yi wa Jibril inkiya da hannun shi alamar ya tafi abin shi. An yi sa'a wayar Khalifa tana kunne kuma ya sanya ta caji ne kusa da shi, yana kwance gefen gadon shi da ruwan lemo a jikin shi, ya sa kwamfuta a gaba yana shigar da saƙonni. Sarai ya ji ƙararrawar amma bai yi niyyar buɗewa ba, sai kuma ya ga kiran waya, dole ya miƙe zuwa gare ta. Ga mamakinsa kiran Daɗi ne, da sauri ya amsa wayar. Daɗi ya ce, "Ina ƙofar falon ka fa." Cikin rashin kuzari ya buɗe ƙofar. Daɗi ya tokare hannayen shi jikin ƙofar falon yana kallon shi, gaba ɗaya ya zube ya yi jajir sai ka ce wani mai sai wani manyan idanuwa manya-manya masu sheƙi sun zurma ciki, saboda hakan bai hana shi bayyana a kyakkyawan kyawun fuskansa ba. Yana shirin risinawa ƙasa, Daɗi ya saurin kama hannun shi suka gaisa, sai suka shigo cikin gidan. Falon ya zaunar da shi gefen su cikin baƙaƙen kujerun da suke ɗakin shi nan. Yana yi wa falon kallo da kyau na ƙawanya. Khalifa ya furta gaisuwa, Daɗi ya katse shi da cewa, "Me ya faru? Me ya same ka? Me yake damun ka? Me yasa kake kulle kanka cikin gida? Me ya zubar da kai haka? Mecece damuwar ka, Khalifa? Ka gaya mini maza wannan. Khalifa, faɗa mini." Sai ya faɗa jikin mahaifin shi ya rungume shi sosai, nan take kuka kuma ya so yake so ya ƙwace mishi. Ba kuka yake ba, ajiyar zuciya yake jiye, zuciyar shi ta yi sanyi daga zafi da suyan da take. Wani ɓangare na zuciyar shi kuwa tana ƙarfafa masa gwiwa da cewa ka yi amfani da wannan dama da Allah ya kawo maka ka faɗa wa Daɗi abin da ke ranka, neman ƙwatar da kai, abin da yake neman salwantar da rayuwarka. Daɗi uba ne mai fahimta, yana da aƙida ta daban da ta Mami.
Babu zafi, babu haufi zai fahimce ka, ya mallaka maka abin da zuciyarka ke so. Walwalarka da kuzarinka su dawo, ka ɗauko Raihana ku rayu tare har abada, ku haifi 'ya'ya masu albarka zuwa ƙarshen rayuwarku. Duka wannan tunani Khalifa ya shi ne cikin 'yan daƙiƙan da ba su wuce 10 ba. Dadi bai katse shi ba, ido ya zuba mishi yana sauraren amsar bakinsa. Khalifa ya ɗago kalli Dadi, idanun shi sun kaɗa sun koma wani kalan brown masu sheƙi, cike tab da ƙwalla wadda babu alamun za su ba a ba su damar zubowa ba saboda dauriya irin ta namiji da rashin son nuna karaya. Ya mai da kai ya sunkuyar sakamakon ƙwarjinin da idanun mahaifinsa suka masa, amma fa wani ɓangare na zuciyar shi na cewa da shi, a kul, kada ka bari wannan dama ta suɓuce maka, yayin da ni ma nake ganin hakan. Idan ka bari ta suɓuce maka, ka ji a jikinka. Littafin Rayuwar Raihana kuke sauraro, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Cikin rawar murya da sarƙewar harshe ya ce, Dadi, Raihana, Raihana, Raihana nake so ka aura mini. Dr. Mansur bai tambaye shi wace Raihana ba, tunda Raihana ɗaya suka sani a duniya dukansu, ba su san wata mai sunan ba bayan ita. Dr. Mansur bai yi mamaki ba, shi kansa jikin shi ya bashi akwai wani boyayyen al'amari game da Raihana a kan shi da ‘'ya'yansa. Tun ranar da ya fara ganin ta jikin shi ya bashi hakan a rayuwar shi. Wannan yarinya lallai kam rayuwarta a cikinsu yana nuna al'amura da dama wadda Allah ne kaɗai ya san da su. Eh kam, a inda ya farat al'amarin ya kasance masa lokaci ɗaya, fatan ya kasance Allah ya sa alheri ne a can ya kasance. Anyway, hakan ma baya ja, ba shi da ja, kuma ya yi farin ciki, amma yadda ya san yunwar cikinsa haka ya san cewa mami ba za ta taɓa amincewa ba, musamman da yake ta fi shi fawa akan Khalifa. Tabbas Khalifa ba wani abu ke damun shi ba sai soyayya, irin soyayyar da yake yi wa mami mai azabtarwa, wadda ba a lokaci ɗaya take faruwa ba, a hankali take shigar mutum ta masa kisan gilla ba tare da ya sani ba. Ba za ta yi masa babakere, ta yi masa komai a zuciyarsa da gangar jiki, ta hana shi sukuni da nutsuwa har ma sai ya mallaki abin da yake so. Wannan shirun da Dadi ya ba ƙaramin kaɗa hankalin Khalifa ya ba, tsoron Allah, tsoron shi kada Dadi ya ce ba zai ba shi Raihana ba, ko kuma ya ce ba zai mata aure yanzu ba. Yana cikin wani matsanancin hali yanzu haka, at least yana 34, yana cikin mataki na tsananin buƙatar ya mace, amma fa Raihana kaɗai. Ga ɗimbin mamakin shi, Dadi ya murmushe, ya dafa kafaɗar sai ce, wannan shine damuwarka babana? Har ya sanya ka sanya zuciyanka cikin takura, baka tsoron hypertension, kake wasa da lafiyarka? Raihana ai ‘'yata ce kamar yadda kake ɗa a gare ni. Idan kana son ta, ita ma tana so, to me zai hana mallaka muku juna? Ni abin farin ciki ne a gare ni na aurar da Raihana a hannun da nake da tabbacin ko bayan raina ba za ta wulaƙanta ba. A da na yi niyyar ba zan aurar da Raihana da su Abida ba sai sun yi zurfin karatu, amma tun da haka ta faru ba ni da ja a yau da yin Allah. Abdullahi, je ka nemo soyayya wajen Raihana, idan ta baka ne mai aure mai aura muku ita ne ko a gobe. Alas, kalas, babu sauran damuwa ko? Hawayen farin ciki suka zubo wa Khalifa, ya rungume Dadi yana kukan daɗi. Dadi ya share masa hawaye da hankici yana cewa, babana kenan. Tsakanin uba da ɗansa babu godiya. Duty nawa ne, duty na ne as a father in tabbatar da farin cikin ku. In har bai saba wa addini ba, haƙƙina ne na muku aure saboda kun kai Munzali, amma sabgogin neman duniya suka shafar da ni ga yin hakan har sai da ka ankarar da ni. Ni ma na gode babana, ya isa kukan, bana son haka, ya isa. Haka ya ci gaba da yi mishi bayani, ya share mishi hawaye har kunya ta kama Khalifa. Dadi da kansa ya je kicin ya ɗauki tire, ya buɗe firij ya ɗauko tufa da inibi da fresh milk da cake da sandwich, ya dawo falon ya ajiye a tebur tsakiyar ɗinsu. Tire ɗin nan ya hau da tambulan mai gare-gare, ya tsiyaya masa tatacciyar madara mai sanyi yana cewa, na baka, na baka, ni na kasance ni baƙo ne, amma baka tare ni da komai ba. To bari ni na yi wa kaina maraba.
Tunda baka san ya nake ji ba. You don't know how hungry I am. Dariya kawai Khalifa ya yi, wata azababbiyar yunwa ne ta taso masa. Shi ma ya karɓi tambulan ɗin nan Daddy da ya miƙa masa cike da madara mai sanyi, ya shanye, ya sake cika masa, ya kwankwaɗe, zai ƙaro masa yana dariya ya ɗaga masa hannu sai ya cika ya shanye. Khalifa ya miƙe ya je kicin ya ɗebo dambun nama mai yawa da mami ta bashi da zai taho da coconut da kuma kek mai yawa da ke sawa a yi mishi. Haka dai ya taho da kwalin exiting ya zo ya ƙara musu akan tire ɗin nan. Suka yi shiru, dukkaninsu ci suke yi, da alama kowanne tsohuwar yunwa ce a jikinsa. Daddy na baiwa Khalifa labarin zuwansa da yadda komai ya wakana lokacin shi kuma Khalifa yana Morocco. A nan ne Khalifa yake gaya wa Daddy shi ma ya taɓa yin wannan tunani, amma sai ya ga cewa tafiyansu da ita ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa ya bar abin a ransa sai sun yi aure. Daddy ya murmushi ya tuno artabun shi da mami kan tafiyar, amma bai gaya wa Khalifa ba kada mutuncin mahaifiyarsa ya zube a idonsa. Shi ma Daddy yana mamakin wai mami ce ta yi masa haka zargi akan shirme. To ai dai ya mata uzuri da matantaka, ai mace ce ita, tunaninsu ragagge ne dukansu mata. A wani fannin kuma yana cikin damuwar yadda za su ƙare da ita karo na biyu idan ta ji buƙatar Khalifa. Sannan ya tuna alƙawarin da ya mata kafin ta yarda ta karɓi yarinyar nan, amma ai bata fi ƙarfin addu'a ba. Allah ya sanya zuciyarta, don ya san ba ta iya fushi ba, shi ma bai iya ba, musamman ma akan Raihana. Eh, lallai kan akwai babbar matsala. Khalifa wadda kuma wadda yake cikin farin ciki da Daddy bai taɓa ganin sa a cikin kwatankwacinsa ba, ya katse tunanin da cewa, "Daddy, zan iya kiran Raihana a waya na nemi amincewar ta da amincewarka in ka yarda? Daddy, na bata, zan iya bata waya?" A san da ya faɗi hakan ne kansa na sunguye, Daddy ya miƙa masa hannu ya ce, "To ba ni na kai mata wayan ɗin, amma da wajewar cewa za a bani salalan kaiwa, ka san ba a aikin banza a Kano." Dariya Khalifa ya zaro wayarsa da ke cikin aljihunsa, nan take ya cire layin MTN sa wadda kowa ya san shi da shi, ya sanya sabon layi Etisalat ya miƙa wa Daddy. Daddy ya karɓa ya zura a aljihun coat ɗinsa, ya sake miƙa masa hannu ya ce, "To ba ni salalana da kuma ladan tukuici na." Ba yadda Khalifa ya iya, domin tsananin farin cikin da yake ciki ya rasa ma yadda zai ya fi gaban biro ya rubuta. Ɗauko credit card kawai ya yi na layin Dad wadda ke amfani da shi na ₦1,000, ya ɗauki wayar Daddy ya loda a ciki. Daddy ya karɓa ya miƙe yana cewa, "To ai kaga haka ya fi, yanzu zan san nima na zama ɗan aikin soyayya da hujja." Dariya dukkaninsu suka yi cike da farin ciki. Daddy yana ta tsala gudu a kan titi, zuciyarsa kamar takarda don haske. Allah yana cika masa bururrukansa a hankali tun gabanin ya yi furuci a kansu. Addu'ar da yake wa Raihana a kullum shine Allah Ubangiji ya bata miji na gari. Bai taɓa yin zaɓi ba sai dai ƙiyasi. Wato dama a ce gashi nan, sai kuma gashi ƙiyasin ya faɗa ta inda bai zata ba. Baya tsoron mami ko rigimar ta, godiya ke wa Allah da ya baiwa Raihana mijin irin yadda yake mata addu'ar samu dare da rana fiye da ma kintacensa. Daddy bai iso garin Kano ba sai ƙarfe 11 na dare, sai dai kuma tun kafin ya yi parking ɗin mota wayansa ta hau kowa. Da ya tsaya ya ga Dr. Abubakar ne, wani daga cikin likitocinsa wadda suke ƙarƙashinsa. Yana ɗaga ce, "Doctor, ana buƙatar ka da gaggawa emergency room, an yi accident ne." Abin da ya faɗa kawai kenan, bai yi la'akari da gajiyarsa ba da kuma baccin da yake tattare da shi. Idanunsa ya karya motar ya yi kwana. Lahiru ya ƙara buɗe mishi fita a guje, don ba abin da ya fi aikin shi ceton rai, ba abin da ya fi ceton rai muhimmanci a wurin Dr. Mansur. Shine on call ko ba shi, ko shine on duty ko ba shi ba, muddin aka samu mummunan hatsari sai ya tsaya akan muddin an gaya masa. Don haka bai samu dawowa gida cikin iyalinsa ba sai da asuba, zuciyarsa cike da wani irin sabon imani. Bai taɓa ganin mummunan accident irin wannan ba. Ƙafa ta karye ta fita ta bar jikin mutum, hannu ɗaya ma ya fita, ‘yan yatsu sun guggutsure. Don haka lallai baya yanayin daɗi. Ko mami bai nema ba, ya ɗakin sai wanka, ya sha kofi, ya koma Ni'imantaccen gadon sannan ya buɗe, ya naɗe, ya ƙaro mayafi, ya rage ƙarfin na'ura na sanyaya ɗaki, ya samu nutsuwa. Mami bata san dakto na cikin gidan ba ma sai da ta shigo ɗakinsa don gyara wannan ɗakin, domin aikinta ne ko yana nan ko baya nan. Nan ta gan shi yana bacci, sai ta haƙura da gyaran kuma bata tashe shi ba. Ta koma kicin don ta haɗa masa karin kumallo mai kyau, domin ga dukkanin alamu a gajiye yake. Bai fito ba sai ƙarfe 1 na rana. Ya fito a kimtse lokacin mami na shirin fita, ita kuma har ta ratayo handbag ɗinta. Sai kuma suka juyo suka haɗu suka yi wa juna murmushi. Ta ce, "Dakta na ce mamina." Su Abida suka fito, Raihana na bayan su, suka gaida Daddy don tun shekaran jiya ba su sa shi a idonsu ba. Fiskan shi da fara'a sosai yake amsawa, idon shi akan Raihana, ya ce, "'Yan matan mami duk za su tafi makaranta su bar ki ke kaɗai, don ke sai shekara mai zuwa. Don haka maimakon zaman kaɗaici, gara a ribaci lokacin nan. Zan nema miki gurbi inda za ki kasance a informatics da ke Kazaure. Za ki international diploma a cyber security computer na tsawon watanni 8." Har ƙasa ta zube tana yi wa Daddy godiya. Abi tana huce da zumbura baki, dan dai kawai tun farko ita ta kawo zancen shiga informatics kafin result ɗin ya fito, amma Daddy ya ƙi amincewa da barinta ta tafi. A cewarsa rawar kanta yayi yawa, ba zai yadda ta je inda babu mai sa ido a kanta ba. Ita kuma ta so tafiya ne saboda ƙawayenta da yawa 'ya'yan manya-manyan gwamnati suna informatics, amma gashi ya ce ba zai kai ta ba, yau kuma maƙiyarta zai je zai kai. Duk duniya Rahane ba ta da burin da ya wuce karantar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Tana sha'awar ta ganta tana sarrafa ta. To me za ta ce da Daddy a duniya banda yi mishi addu'a da biyayya? Mami kuwa ko a kwalarta, hankalinta ya yi gaba ne domin ƙauye za su je da Dr. Halima akan maganar Khalifa da Radiya. Ta dai nuna adawa ne kawai da Rahane akan idon Daddy da ita Rahane. Dr. Halima ta ce ta yi hakan ta ruwan sanyi za ta raba iyalinta da Rahane da ta zo ta zame mata ƙarfin ƙafa saboda take-taken Khalifa a kanta. Jawahir ta taya Raihana murna ba kaɗan ba. Wajen Daddy ya ce babu komai, su je su fara shiri. Abida da Jawahir sun samu gurbi ne a jami'ar Bayero. Abida kuma tana ɓangaren zoology, Jawahir na ɓangaren microbiology. Aziza kuma an samu wucewa SS1 a Nigerian Turkish da ke Tarauni Boarding School. Abida ba ta son course ɗin da aka bata don ba shi ta zaɓa ba, amma fa da aka yi force ɗinta a can haka suka cilla ta saboda makinta bai kai ba. Medicine ta zaɓa, to makin nata bai kai ba. Wannan ne ya bakanta ran Abida ba kaɗan ba. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, ta ce ita ba za ta yi ba, za ta jira shekara ta zagayo ta ƙara nema. Daddy ya ce sai dai ta yi ta zama ta zauna a gida, kowa yana makaranta. Don haka kawai da ta kawo masa zancen informatics ya ga bata dace da kowa ba sai Raihana. Ita kuma a bisa dole ta haƙura za ta yi zoology ɗin don mami ta tausashe ta da cewa ta yi ɗin, ta kuma sake neman medicine ɗin shekara mai zuwa tunda hakan ya zo mata. A ranar Litinin Jawahir da Abida suka fara registration a Bayero, Aziza kuma aka kai ta Turkish. Rahane da Dokta da kansa ya ɗauke ta sa ta gaban mota ya kai ta Kazaure. Duk wasu cike-ciken takardu da ya kamata a yi mata an yi mata, aka ba ta ɗaki da sauransu. Rahane ta ƙudurce a ranta da yardan Ubangiji ba za ta ba wa Dokta kunya ba. Ya karya kan mota zai tafi, hawaye suka zubo mata. Ba na baƙin cikin, ba wai na baƙin cikin an kawo ta an zaunar da ita ita kaɗai ba ne, a'a, kawai na farin ciki ne. Ganin tana kuka ne ya sa ya yi ribas ya dawo daidai inda take tsaye, ya sanya hannu cikin aljihun shi ya zaro wata dallaleriyar rantsatsiyar waya Sony Xperia yana cewa, "Af, kin ga Raihanatu, na sha'afa, ungo wannan taki ce, zan dinga kiranki, yayanki ma zai dinga kiranki, ke ma kina cikin matsala za ki iya kiran mu. Na zuba miki lambobin mu, maimakon duk sati ki zo gida.
To ki yi haƙuri, sai bayan wata-wata zan zo da kaina na tafi da ke gida duk Asabar na ƙarshen wata. Ta share ido da gefen gilanta ta ce, "To Daddy." Ya ce, "To kukan na menene?" Da sauri ta ce, "Ba na komai ba ne Daddy, it's just that I will miss my dad so much." Murmushi kawai ya yi ce, "Ki yi haƙuri, Daddy will miss you too. Sai dai hakan ba zai hana ki neman ilimi ba. Duk matakin da muke ciki a yau albarkacin ilimi ne wadda iyayenmu suka tsaya mana muka yi ta. Don haka dole ne ke ma ki yi haƙuri, ki mai da hankalinki akan abin da na kawo ki, ki manta da komai da kowa, ki kawo mini sakamako mai kyau kamar yadda nake tsammani daga gare ki. Da sassarfa ta ɗaga ƙafa ta nufi hanyar hostel. Ya ja mota shi kuma a hankali ya fita daga harabar makarantar yana mata addu'a kala-kala a zuciyarsa. Aka wuce wurin. Rayuwar Raihana a Kazaure. Rayuwar Raihana a informatics ya zo mata da canji ba kaɗan kaɗan ba ta kowane fanni na ci gaban rayuwarta. Malam duk malaman da suka kasance duk Asian ne, mostly Indian and Singapore ne. Ba neman ƙawaye ya kai ta ba, don haka bata tsaya neman sabo da kowa ba. Tsakaninta da 'yan hostel ɗinsu ko ajinsu gaisuwa ce ta musulunci ta hanyar sallama ko kuma musabaha. Rahane ba ta wasa da addininta, ba ta wasa da sallolinta biyar a kan lokaci, duk sanyi, duk zafi, duk ruwan sama ba su hana ta yin su tare da liman a masallaci. Da farko ta samu kanta cikin rikicewa da ruɗewa, ruɗanin ganin kamar karatun ya fi ƙarfinta. Amma fa da ta mai da hankali da taimakon malamanta ta soma gane kan karatun nasu, har ma ta haɗa da wayar da ke hannunta waɗanda ba su gane ba cikin 'yan ajin nasu lokacin kuwa ta fara ba su darasi. Sati 2 ta yi a Kazaure ba ta taɓa kunna wayarta ba da Daddy ya bata. Wata ranar Lahadi da yamma ne, bayan ta gama duk abin da za ta yi tana ninke kayanta ne wayar ta faɗo daga ciki inda ta tusa ta a can cikin jaka, domin a wurin Rahane ai ba ta da matsala ko larura na waya da za ta yi amfani da shi. Hakan ne ma ta samu kanta da son sanya wayar a caji. Bayan awa ɗaya waya ta cika, ta kwanta da gingine gefen gado. Kyan wayar ne ya bata sha'awa, bata taɓa ganin waya mai kyau irin haka ba. Na farko saƙon tana kunna waya saƙonni huɗu suka shigo. Na farko Daddy ne yake tambayar lafiyanta da yanayin karatun nasu. A ƙarshe ya ƙare da mata addu'a da fatan alkhairi. Saƙo na biyu ba suna, sai dai an yi saving number da husband. Wane ne husband? Bata sani ba. Ga abin da ke rubuce: Idanuwa na sun makance a laluben neman wayar uwar ‘ya'yana. Shekara da shekaru zuciyana tana fama da irin wani azababben raɗaɗi. Zuciyata tana faɗa mini ba za ka same ta nan kusa ba, sai dai kuma Allah ya yanke min wahala a lokacin da ban zata ba. To amma Raihana, my wife, bata san ina yi ba. Ita dai ta karanta ne bata fahimci komai ba. Jin an ambaci sunanta ne ta tabbatar saƙon nata ne. To wane ne ya turo? Lambar ba iri ɗaya ce da ta Daddy ba. Sai ta matsa gaba. Saƙo na gaba: Wani lokaci idan na yi yunƙurin na bayyana miki kaina, sai ƙwarjininki da fargabar yadda za ki karɓi al'amarin sai ya hana ni, saboda matsayin da ta bani matsayi ne na uban, ba matsayi ne na uban ‘ya'yanta ba. Mai yiwuwa kuma ba zan zama irin zaɓin mijin da take so ba a rayuwa. Sai dai ta yi amfani da karamci da halacci ta karɓe ni, wadda ni kuma ba na son hakan. Raihana soyayyar ta nake nema, ba wai halacci da karamci ba. Ta buɗe saƙo na gaba kuma: Ki buɗe zuciyarki ki sanya mata wani hoto na wani mutum daban wanda kika yi wa farin sani. Ki ba shi matsayi kala-kala a rayuwarki, amma fa cikin ƙwayar idonki bai taɓa ganin so ba, kin dai ba shi matsayi da dama. Raihana, babu komai sai dai girmamawa da sadaukarwa. Don haka ki nutsu Raihana. When he decided to turn the relationship to a more complex one, more important, more. Ina buƙata ki nutsu. Abin da zai shiga tsakanina da ke ya zama ya shigo cikin rayuwarki Ta kowane ɓangare, right and left and central. Ina buƙata ki karɓe ni. Will it be accepted? Bata san sanda ta yi murmushi ba, haka kuma ta samu kanta da yi masa reply a gajarce. Who is he? Someone that love you unconditionally, Raihana. Why? A daidai lokacin ne kuma kiran waya ya shigo daga wata lamba ta daban wadda bata cikin waɗanda Baba Dakta ya saving. Hakan bai hana ta ɗagawa ba. Ya Khalifa ne. Ya Khalifa, yanda ya ji muryanta tana rawa sanda take gaishe shi, ya ji babu daɗi. Bai so yin hakan ba, da ya san zai sa ta cikin damuwa, to amma bai da mafita sai hakan, don baya son ya mata fin ƙarfi. Ya kuma tabbata bata taɓa yin mu'amala da wani namiji a rayuwarta ba, balle ta yi tunanin son wani. A shekarunta na yanzu 18 daidai a duniya, a ganinsa ta isa ta tantance abin da take so da wadda ba ta so. Yana ji hakan ne kuwa yana tunanin sai ya na ji muryarki kamar tana rawa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, wasu saƙonni aka turo min, ya Khalifa, na kasa gane musu. Wa ya turo? I don't know. Ta faɗi haka a hankali domin wurin Rahane rashin tarbiyya ce wai a ce maka "I love you" har da wani unconditionally. Khalifa ya murmushi ya sake kwanciya sosai cikin wurin na nasa a bedroom ɗinsa. Me yasa baki duba da kyau ba? To me yasa a saƙon? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, something ne like na rashin kunya, ya Khalifa. Dariya kawai ya mara sauti, ya limshe idonsa cikin muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, ya ce miki "I love you" ne? Sai da ta rufe fuskanta tamkar yana ganin ta. Eh mana. Ya ce, to ke baki son shi ne? Ta girgiza kai ta ce, ya Khalifa, a bar magana, ni ba na son irin wannan magana. Why, Raihana? Kin girma fa, amma kin kasa sanin abin da duk mai shekaru kamar ki ya kamata ta sani. Shiru kawai ta wadda ya ba shi damar fallasa kansa kawai, komai ta fanzama fanzam. Ya ce, idan kuma ni ne fa? Ta zaro ido ta rufe da ƙarfi ta kasa cewa komai. Shiru ta ratsa na wasu 'yan daƙiƙai, zuciyoyinsu da gangar jikinsu suna aiki duk iri ɗaya. Rahane ta daɗe tana son ya Khalifa, sai dai ita kanta ta san cewa akwai matsala, kuma bata san tana son shi ba sai da ta nutsu. Ta ɗauka kawai shakuwa ce da kuma ƙauna dalilin kulawar da yake nuna mata a rayuwarta, sai dai bata taɓa kawo wani abin da ya wuce wannan a rayuwarta ba zuciyarta duka. A yau da Khalifa ya mata wannan misalin, sai ya zamanto kamar ya fama mata wani tsohon gyambo ne, sai ƙaunar da ƙauna da kuma kwantacciyar soyayya suka taso gaba ɗaya. Soyayyar da Khalifa ke wa Raihana yana jinyarta na tsawon shekara da shekaru, abin ba zai misaltu ba. Don haka a yau daga Khalifa har Raihana babu wanda ya baccin kirki. Tun da ya ji ta yi shiru ba ta da niyyar tankawa, ya kashe wayar, bai sake kiranta ba sai bayan kwana 5. Kwanaki 5 cif cif tamkar shekaru 5 ne a wurin Khalifa. Duk da haka ya daure bai kira Raihana ba, yana so ya bata sarari ne ta karɓi soyayyarsa a hankali. Ita kuma Rahane ji ta yi daɗi da bai ta ji babu daɗi da bai kira ta ba, don inda wanda take jin nauyi yanzu a duniya to ya Khalifa ne. Sai dai kuma a kwanakin nan sun da suka ɗan matsa har ta ɗan yi luguf, sai da yi wani mafarki da take akan Khalifa ya tsaya mata a rai matuƙa. A rana ta huɗu ne da yin wayarsu al'adarta ya zo mata. Ta yi mafarki ta tashi bata ankara ba tana tunawa da shi, amma ta rasa dalilin da ya sa ta kasa manta da mafarki. Cikin wata gona ce mai cike da koren ganyayyaki, ga kuma kayan itatuwa manya irin su goba, kashu, inibi, tufa, mangoro, har ma da wasu abubuwa duka dai ga su nan. Yara kuma guda 10 kyawawa lafiyayyu na ta tsinkowa suna kawo mata inda take zaune cikin wani gado na alfarma. Mommy ga kashu, mommy ga roman, mommy ga inibi, mommy ga tufa. Sai dai kawai ta ce musu, to ku raba bibbiyu, ku kai wa Daddy rabi, gashi can. Ta nuna musu managarcin mutum da yake tsaye yana yi wa fulawa ban ruwa, ya juya bayan sa wadda take da tabbacin Khalifa ne a wurin. Da gudu yaran suka doshe shi, kowanne riƙe da kayan marmari nunanne a hannunsa. "Take it, Daddy, mommy ta ce mu kawo maka. She say she love you so much."
And we love you either. Do you love us that?" Murmushi kawai yayi ya karɓa, yana gutsura yana basu, yana janyo su jikinsu duka, yana rungume su yana cewa, "Daddy love you too and he love mommy as well. Kiss please." Ya tura musu kumatun shi. Ko juyowar da ya ne ya ba ta damar ganin fuskan shi, ba Khalifa bane, Ibrahim ne. Wannan mafarki ya tsaya a zuciyar Raihana. Menene haɗinta da Ibrahim da har take mafarkinsa? Mutum na farko da ta tsana saboda girman kansa, duk da ba shekaru masu yawa suka yi da Ibrahim ba ya bar Najeriya. Ta mishi farin sani, bata kuma manta da halayensa ba. Idan za ta fassara mafarkinta, yana nufin Ibrahim shine uban 'ya'yanta? No, ta faɗi haka a fili, mafarki ne kawai, ba gaskiya ba ne, kuma ba duka mafarki ne yake zama gaskiya ba. Don ta san ba haka ba ne, ta sa abin a ranta ne kawai. Ko da kiran Khalifa ya shigo rana ta biyar, Rahane kasa ɗagawa ta yi saboda jin nauyi da zuciyar da take haɗe da kuma rashin abin da za ta ce masa. Bai yi fushi bai ci gaba da kira akai akai, amma ta kasa ɗaga, zuciyar ta buga take duk sanda sunan ya Khalifa ya bayyana a screen ɗin wayarta. Da ya kira a karo na bakwai, ta yi shahada ta ɗaga a hankali, wayar na neman suɓucewa saboda rawar da hannunta ke yi. Khalifa ya ajiyar zuciya a galabaice ce, "Raihana, sabauta ne kike so ki? Laifin mene miki haka da kika zaɓi azabtar da ni a ta wannan hanyar, Raihana?" Shiru ta yi wadda ya tabbatar ba ta da amsar da za ta bashi, sai ce, "All right, maybe I'm not good enough to be your husband. Bari na barki ki huta. Good night." Ya kashe wayarsa. Shi kansa ya san ya faɗa ne don kawai ya sa ta a damuwa, ya ji damuwar zuciyarta, amma ya san nauyi da rashin sabo ne ya hana ta ɗaga wayar. Ai kuwa nan take ya kunna ta. Da sauri ta kira lambar tasa, ta sake kira, ta ci gaba da kira, amma ya share, shi ma ya ƙi ɗagawa. Rahane sai ta soma kuka. Allah ya so ta ita kaɗai ce a ɗakin, hawayenta yana zubowa kan wayar. Ta yi rubutun text ta tura masa, "Ka yi haƙuri ya Khalifa, ba haka ba ne, ban san me zan ce maka ba ne." Shi ma shiru makatau, ya ƙi ya yi replying, sai ta rufe wayar gaba ɗaya tana tsane hawayen idonta da gefen hijabi. Wahaltaccen bacci ne ya ɗauki Rahane da mafarki barkatai waɗanda babu Khalifa a cikinsu sai Ibrahim. Wannan al'amari ne yake mugun tsorata ta. Wadda take so, wadda yake son ta take son shi daban, wadda take gani a mafarkinta daban. Ya Allah, to me gaminta da Ibrahim wadda ta manta shi shekaru ba kaɗan ba, shekara wajen 8 bata ƙara tuno shi ba balle wani abu ya shafe shi. Sai yanzu Khalifa da soyayyarsa suka shigo cikin rayuwarta. Washe gari ranar Juma'a kenan, tana masallaci tana askar bayan saukowa daga sallan Juma'a. Tuni tana share hawaye saboda damuwa. Ta yi alkawari ba za ta sake kunna waya ba tun da ita ta sa ya Khalifa ya fushi da ita. Gobe ne Asabar ɗin ƙarshen wata, kuma gobe dakta zai zo ya ɗauke ta. Yau watan ta guda kenan a Informatics Kazaure. Zaituna, classmate ɗinta, ita ce ta shigo cikin masallacin tana dube-dube, ta hango ta can lungu ta duƙunƙune a cikin farin hijabin sallarta. Ko carbi take ja ne ko karatu take, ita dai kawai kaɗai ta sani. Ta nufe ta a hanzarce ta ce, "Tun ɗazu nake neman ki, yayanki ya zo ku tafi." Cikin mamaki ta ce a ranta, "Wani yayan nawa?" Haka dai ta miƙe ta bi bayan Zaituna. Daga nesa ta hango wata rantsatsiyar mota ruwar makuba. Gilashin motar mai duhu ne da tinted, don haka ba za ta gane kowa a ciki ba, don haka ta ja gefe ta tsaya. Zaituna ta wuce hanyar hostel, hannuwanta a ƙirji tana harare-harare da jiran ko ta kwana, don ta yi zaton irin lalatattun 'ya'yan masu kuɗin nan ne suka shigo cikin informatics suna ɗiban 'yan mata su tafi da su. Ta yi tsaki za ta juya ta tafi. Ya sauke gilashin motar gaba ɗaya ce, "Raihana." Da sauri ta juya. Ya Khalifa ne ya fito daga motar ya tattake zuwa inda take, yana wani ya sha wani irin kaya ba kaɗan ba, har inda take yana kallonta. A yau ne ta taɓa yi wa ya Khalifa kallo sosai na ido cikin ido, ta gano ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, sannan kuma kamannin shi da na mami a sarari suke. Bai ɗago bai da ko kaɗan na ɗigon Baba Dakta ko kamanni.
Fari ne sol kamar mami, bai da ko kaɗan na Baba Dakta, fatar shi bai da ko ɗigo. Sannan fatar shi ta nuna alamun ba cikakken ɗan Najeriya ba ne, ya fi kama da mutanen Middle East ɗin nan. Idan ta haɗa da kanta, lallai kuwa za ta fidda tambayoyi da dama. Me Khalifa ya gani tare da ita da har zai zaɓe ta ta zame masa uwar gida kuma uwar 'ya'yan shi? Ita dai ta san ita ba kyau ne da ita ba. Ba 'yar kowa ba ce, ba ta da abin da za ta ja hankalin shi da shi, babu abin da zai bata amsar wannan tambayar sai shi kansa Khalifan ɗin. To sai ta sake tambayar kanta, ita ɗin ai ta san da hakan amma take son shi. Kuma kyawun sura ba shine dalili ba, tana son Khalifa ne saboda kyawawan halayensa kawai da yadda yake mutunta ta, yake martaba ta tun tana nakasasshiya ƙasƙantacciya. Asalinta ba abin juyawa a kalla ba ne a wajen Khalifa for him. Lallai kuwa haka yake. To amma idan ta tuna inda aka ce inna akramakum indallahi atqakum, to idan kuma ta yi wannan tunanin sai ta sauke idanun da suke cike da waɗannan maganganu. Raihana ta ɗago tana duban Khalifa. Idan ni munafuka ce dan ina son ya Khalifa kamar yadda Abida ta ce, na yadda a raɗa mini sunan munafuka kuma a bani sarautar munafukai. Rahanai ne ta yi wannan furci a zuciyarta, bata san ina za ta sa kanta da fushin da Khalifa ke da ita ba, bata san da wace kalma za ta roƙe shi daina fushi da ita wadda yake da ita ba. Da za a ce ta gaya masa cewa zuciyarta mai rauni ce a kansa, ba za ta iya jurewa ba. Hawaye suka balle mata, sai saurin juya masa baya tana sharewa da gefen hijabinta. Hannunta Khalifa ya kama ya jawo ta har seat ɗin nan na mai zaman banza na motarsa. Kansa ya ɗaura akan steri ya limshe idonsa jiya kafin ya buɗe idon zai ganta babu ita. Ya jima kafin ya buɗe boot ɗin nan yana share hawayensa. Khalifa bai tausaya mata ba, duk da ya karanci dalilin tashin hankalinta, ya kuma san duk wani motion na zuciyarta a kansa, sai cewa ya, "Sorry for the uninvited visit. Na kasa jurewa ne Raihana, ban zo domin na sake kuka ba, ki yi haƙuri. Insha Allahu ba zan sake zuwa ba sai da izininki. Yanzu now go to your hostel tunda har na sake kuka." Da ƙarfi take ƙoƙarin tsayar da hawayen nan, sannan cikin karyayyar murya ta ce, "Ni ya Khalifa, kana mini misunderstanding kuma kana mini hukuncin da ba haka ba a kaina. Kana yanke mini hukunci ne da abin da ba shi yake raina ba." Da sauri ya ce, "To menene a ranki?" Sai sun koyar da kai, hawaye da suke son zubowa ne tana ƙoƙarin gocewa ta ce, "Daban ne da abin da kai kake tsammani a kaina." Sai anan ne ya tausaya mata, ya murmushi ya ce, "To shi kenan, it is opposite kenan." Ta ɗaga mishi kai a hankali ba tare da ta bari ya kalli fiskan shi, ta kalli fiskan shi ko ta ya kalli nata ba. Khalifa ya sa gefen babbar rigar sai ya share mata hawa yana cewa, "To ki bar, kin harbe ni ne ta inda ba zan juriya ba. Yanzu da fatan kin karɓe ni a matsayin uban ƴaƴanki Raihana, ba tare da hakan ya zamo karamci ko kuma wai halacci ba ko kuma sakayya ko tursasawa." Wannan karon ma girgiza kai kawai ta yi sama, wato eh, ta amince. Wata zuciya na gaya mata cewa ki buɗe baki ki masa magana, ke ma ba yau kika fara son sa ba. Amma kawaici da mutuntaka sai kai tsaye kawai matsayinta na ƴa mace ya danne komai. Sai ya rankwafo ya leƙa fuskanta tana fyace hanci. Duk ƙoƙarinsa na son ya gani ya kalli idonta, abin ya gagara. Ta rintse idonta da ƙarfi. Ya ɗan zakuɗa kaɗan ya ce, "Rahane, idan har ke Rahane na ne, to ki dube ni." Bata san da ta yi dariya ba, hawayen idon nan nata ta share ta ce, "Idan na ce maka Audu, ai na rama." Khalifa ya kama baki. "Ina kika san real name ɗina Rahane?" Ta juya masa ƙiya ta ce, "A idon matambayi." Khalifa ya rikice gaba ɗaya, ya kasa controlling ɗin effect ɗin tasirin wannan acting na Raihana. Hular ma cire ta kawai ya gaba ɗaya ya ɗora ta akan cinyarsa. Akan cinya. "Dama kina da baki Raihana." Turo mishi siraran leɓɓan nan nata ta yi tare da juya masa ƙiya ta ce, "To shafa ka ji mana." Ya ce, "A'a, a shafa labari shuni ne, ba shafa ka ji ba." Dariya ce wadda ta fito da fararen lafiyayyun haƙoranta masu sheƙi ta ce, "Ko a jakar magori ba, idan ka shafa dai zaka ji koma menene. Shake my hands Raiha."
Ya faɗi haka ne a halce tare da miƙa mata hannun damansa wadda ke ɗaure da wani irin agogo mai shegen kyau. Bata miƙa mishi hannu ba, sai ta buɗe ƙofar mota tana faɗin, "An kira sallah ya Khalifa, can I go?" Ya shafa sumar kansa a hankali daga goshinsa har zuwa ƙiyarsa, idanun shi a limshe sun kaɗa sun zama brown ɗinsu. Ya ce a hawalce, "Go to masjid, Raihana, tun kafin ki kashe ni da raina." Daga littafin Rayuwar Raihana har yanzu muke, wannan kuma shine littafin da ya samu rubutowa daga Sumayyat Abdulkadir Takori. To, wannan shine ɗan mabuɗin da ya buɗe ƙofar soyayyar Raihana da Khalifa. Alkunyar ta, rashin son magana, sauƙin kai da ƙawaici, riƙon addinin ta su ne manyan halayenta da suka jawo Khalifa gaba ɗaya ya afka a rijiyar soyayya. Soyayya ruwa ya sha kan shi har wuyansa. Duk yanda ya yi tsammanin Raihana ta wuce nan a qualities ɗinta da yake hasashen tana da su wadda yake so a matar aurensa. Washe gari ranar dai da ya zo ya ɗauke ta suka wuce Kano, ta kwana 2 ne ya ɗauke ta. Talata ya maido da ita saboda Monday aiki ba zai bar shi samu sukuni ba, kuma ba zai sata a motar haya ba.
Yadda Raihanatu ta gama mi cikin kwanaki 2 nan wadda ta yi abin ya tsorata ta. Completely mami ta canza kamar wata wayaniya, muraran take nuna ba ta son zaman Raihana a gidanta yanzu. Duk da Baba Dakta bai fito fili ya gaya mata Khalifa san ta yake ba, amma ya ce da ita aure zai mata, ba za ta shiga BUK ba. Ta tambaye shi waye mijin, ya ce da ita, "Time will tell you." Sai kawai ta zuba mishi ido tana cewa a ranta, kai ma lokacin zai gaya maka koma wace ce Anita. Shi yasa ma tunda Asma'u, shi yasa Anita Shiyana, tunda Asma'u ka sani a yanzu. Lallai gaskiyar Dr. Halima ne da ta ce sakaci da yawa da Dr. Mansur ta ganin ita ne yasa take ganin wai yana son ta. Ba za ta taɓa bin malamai a kansa ba. Yanzu kan fa ta yarda da cewa ta yi sakaci tunda ya fara munafurtanta, ya soma ɓoye mata wasu al'amura da ya lura za ta yi na'am da su, ba za ta yi na'am da su ba, amin. Shi kuma har ga Allah zuciyarsa ɗaya, bai gaya mata komai don munafur, bai ɓoye mata don munafurci ba, ba don kuma hakan ba, sai don baya son ɓacin ranta ko kuma nasa cikin al'amarin. Ya fi son sai komai ya kankama tukunna zai zauna ya yi mata bayani da hanyar da zai yadda ba za ta yi wani abu ba, kuma ta hanyar da ba za ta ɗauka karya alkawarin da ya mata ba ne dalilin ajizanci irin na ɗan adam. Bai yi da niyya ba, kuma bai yi don ya haɗa su ba, ya yi ne don ya haɗa kansu. Shi don bin umarnin Allah ne kawai da kuma sunnar ma'aiki da ya ce ko Baba Dakta bai sarraha ne yadda Khalifa ya mata kyakkyawan sani ciki da bai ɗinta. Ya san halinta, ya san abin da take so da wanda ba ta so. Ba ta da yawan ado kuma bata cika kwalliya a jikinta ba. She is smart and simple. Yana son Raihana har yadda kamar yadda ba zai iya kwatantuwa ba. Yana son Raihana yadda shi kansa bai san adadin hakan ba. Yadda kwanakin nan suke gudu suna juyawa tamkar gare-gare abin wasan yara a wannan zamani ne, don haka bai zamo abin mamaki ba idan aka ce har watanni 8 sun cika Rahane ta fito da kwalin International Diploma in Cyber Security tare da admission na ɗaukanta a digiri na babban reshen su da yake Singapore a matsayinta na overall student. Faɗin irin farin cikin da Baba Dakta ya yi a wannan ba zai yiwu a baki na ba. A take wa Khalifa waya ake sanar masa, ita ma mami ya sanar da ita kafin su ƙariso Kano daga Kazaure. Haka al'amarin ya kasance a gare su. Idan 'ya'yanku sun nuna suna son aure, to ku yi musu aure cikin umarnin Ubangiji. Ba don haka ba, ba zai taɓa hasaso Khalifa zai taɓa cewa yana son Raihana ba. Yana dai kawai nashi burin ne akan Raihana, amma tunda Khalifa ya riga shi ya furta, to ya kashe wannan ƙudurin nasa, ya kurɓi wadda Allah ya bayyana masa. Duk sati Khalifa yana tafe, baya Abuja, baya Kano, baya Kazaure. Wata muguwar shakuwa ce da fahimtar juna ta wanzu tsakaninsa da Raihana, duk da cewa kullum shine mai nuna son kalamanta da tsada suke masa saboda kunyarta. In ya so ya ji furucin bakinta, to sai ya kira ta da Rahane ko kuma ya ce mata matar Audu. A nan kan ba ta jurewa sai ta bayyana masa kyawawan haƙoranta guda 32. Ba soyayya ce kaɗai tsakanin Khalifa da Rahane ba, akwai wani abu wadda zan iya kiran shi da yarda da juna da aminci, kusancin zuciya da zuciya da amincin da ya zarce soyayya. Mami ta daɗe da zaune a bakin gadonta tana mamaki dan dai kawai akwai 'ya'yan ƙawayenta da dama a can makarantar informatics
Fiye da shekaru 3 sun kasa fita daga makarantar. A ƙarshe dai sai ya bari su bari suka yi a makarantar kawai, an yi barin dubunnai. Da gaske dai Dr. Halima take, idan har bata yi da gaske ba yarinyar nan za ta raba ta da gidanta. Bata ma gama shan mamaki ba, a take ta ga ta buga wa Dr. Halima ta sanar mata, ta ce ita kam ta damu ba kaɗan ba, komai ya zo ƙarshe, amma ta shirya gobe za su wuce Plateau Jos, tushen mami kenan, komai ya kammala, karɓowa kawai za su yi. Don haka da suka iso ta yi wani bata yi wani action ba haka akan nasarar Raihana, sai dai kawai can Khalifa ne ya shiga damuwa, yana tsoron kada Daɗi ya yarda da batun tafiya na yin digiri ba tare da an yi auren su ba. Don haka ranar Juma'a ya baro dukkanin ayyukansa ya taho Kano. Abin haushi ma Daɗi ya riga ya je ƙasan wani taron ƙarawa juna sani akan cutar da take damun mutane a wannan ƙasa namu, a matsayinsa na likita, babban likita wadda ya kasance ganau ba jiyau ba akan fiɗarta. Aka yi hakan kuma ya ci nasara a yankin ƙasar Birtaniya. Khalifa ya yi sallama ne a bedroom ɗin Mami, bata ji komai ba tana waya. Da yake ta baiwa ƙofa baya ne bata ji shigowar shi ba, hirar da take a waya ne bai fahimce ta ba, amma jikin shi ya mugun sanyi da ya ji Mami na cewa ko zan yi yawo tsirara haihuwar uba uwa da uba, Khalifa ba zai auri yarinyar nan ba. Ta ajiye wayar tana huci, lokacin ne kawai ta ankara da shigowarsa, ta kasa sai ta fushinta, ta kasa ɓoye fushin nan nata da ta taso mata, don haka kallonsa kawai take yi, bata ce masa komai ba. A salube ya zauna a ƙasa kusa da ita, gwiwoyinsa babu ƙwari, duk da bai san wace yarinya ake nufi ba, tunda Allah bai nufe shi da jin an kama suna ba. Khalifa ya san iya rayuwar Mami bata da maƙiya, bata da mugun hali, to akan wa take wannan mugun alwashi haka? Ta ɗago jajayen idanuwan nan nata ta dube shi cikin kakkausan murya mai ƙarfin amo ta ce, "Abdallah." A firgice ya dube ta, saboda shi iya tsawon rayuwarsa bai taɓa ji ko a kuskure Mami ta ambaci sunansa na ainihi ba, sai ranar da ta je gidan shi ta kama shi da babban laifi. Fargaba ta kama shi, bata bar shi ya amsa ba. Ta ci gaba da cewa, "Duk abin da kuke ciki kai da ubanka yau ina so na sani, tunda ban yi maka kama da wadda bata je makarantar boko ba, amma ina so in ji sahihiyar amsa daga bakinka, tunda Allah ya hana yanke hukunci akan zargi." Ya girgiza mata kai alamar yana sauraron ta kafin ta jefo masa tambayar da ta shafi taraddadinsa, ta shafe duk wani nutsuwarsa. "Wace yarinya ce kake so kuma ba kake so ka aura?" Ba tare da nuku-nuku ba ya ce mata Raihana. Ta sake cewa, "Wane ne mijin da dakta ya ce ya zai aura mata?" Ya nuna ƙirjin shi da ɗan yatsa ba tare da ya magana ba, wato shi yake nufi. Mami ta girgiza kai. "Kai tsaye abin da zan iya ce maka shine ban amince da auren nan ba. Wataƙila bai gaya maka alƙawarin da muka yi ne da shi ba kamin na yadda da zaman yarinyar nan a gidanmu. Kai kuma da fari ka munafurce ne, tunda na je na yi tattaki zuwa Abuja domin in ji damuwanka da halin da kake ciki, amma sai ka ninke ni bai bai saboda ka rena mini hankali. Me ka gani a jikin wannan yarinyar, Khalifa, banda son zubar mana da mutunci da kima? Kaskantacciyar asali, ragowar cuta, babu iyaye, babu dangi, an ce yar ta kai ce, uwarta da ubanta da kakanninta duk sun rasu, daga nan kuma sama daga nan sama ta faɗo kenan." Khalifa tun da ya sunkuyar da kansa, tun daga kansa zuwa babbar yatsan kafansa gumi yake, duk da sanyin fanka da kuma AC da yake neman daskarar da mutanen ɗaki. Tun da ta fara magana bai ce komai ba. Da ta cire ta idar tana sauraron jin ta bakinsa, amma ya gaza ce mata komai. Ta nuna shi da ɗan asalin yatsanta cikin matsanancin fushi ta ci gaba da magana, "Idan kana son zaman lafiya da ni, to ka bar wannan maganar a nan, ka kai wa ubanka maganar Radiya. Idan fa har ni na haife ka kuma ni na yi naƙudar ka bayan ɗaukar cikinka da na yi tsawon watanni 9 har da wasu kwanannaki, ni na yi ta wahala da kai." Ba ta isar da zancen ba. Ta ce, "To ba zan iya haɗa jini da ita ba, wannan kawai ita ce magana. Idan ma ka je ka ce masa ka fasa, ka yi masa zancen Radiya. Idan kuma ka ƙi, to kada ka ga laifina akan duk abin da zai biyo baya. Kwana 2 na baka, ka je ka warware kullin nan naku kai da ubanka da kuka kulla. Idan ba haka ba wallahi za ku sha mamaki na duka. Na shirya karɓan kowane irin ɓacin rai na dukta, na shirya na yi duk abin da ya kamata. Kana iya tafiya ka bani wuri, bana son shashancin banza." Saboda gigicewa da firgici, Khalifa bai tsaya ƙara ko minti 5 cikin gidan bai juya motar shi ya ɗauki hanyar Abuja.
Ƙarfin zuciya irin ta namiji da kuma ƙarfin imani da tasirin addu'a suka kawo shi Abuja, amma ba wai nutsuwa da iya tuƙinsa ba. Maganar ne kawai ya haƙura da Raihana ba zai iya ji ba, ba zai iya ba, ba mai daɗin ji ba ne a kunnensa. Gara ma a soka mishi allurai 100 ko fiye da haka akan wannan furuci. Wai ya ce da Baba Dakta ya fasa auren Raihana, ta yaya, ta ina, ta wace hanya, da wani bakin, da wani fiskan zai je ya faɗi hakan? To sai dai fa ta wani ɓangare na zuciyarsa na gaya masa wannan fa umarni ne na mahaifiya wanda bai isa ya musanta shi ba. Don haka Khalifa ya shiga wani irin tashin hankali wadda bai taɓa shiga irinsa ba. Har kullum mami da daɗi abin da suke so suke yi musu, don haka ne duk wani ƙalubale na rayuwa ba su san da shi ba, ba su san da komai ba, ko ma yaya ba su san ba su so abu su rasa shi ba, balle soyayyar da ta shiga zuciyarsa lokaci guda na Raihana, wanda yake da yaƙinin an halicci zuciyarsa ne tare da santa, kowane bugunta kuma tafiya yake yi tare da ƙaunarta. Don haka hakikaninta bai ma santa kamar inda son Raihana yake specially a zuciyarsa ba, balle kuma ya sa wuƙa ya yanko ta da ƙarfi tunda ya mamaye zuciyar duka. Sai dai mami kawai ta tsaga ta gaba ɗaya zuciyar ta cire a jikinsa, kowa ya huta. Bayan kaɗuwa da tsorata da firgici da yake ciki, yana cikin mamakin ashe halin mutum yana iya canjawa farar ɗaya daga mai kirki zuwa mai kirki da sanin ciwon kansa zuwa mara kirki da tunani. Iya hangensa dai bai ga hujjar da mame take da shi kwakwara guda ɗaya wadda za ta haramta masa abin da yake so na shekaru 8 ba da ɗoriya ba. Bayan kuma ya riga ya sanar da mahaifinsa ya yi na'am, mami so take yi daɗi ya ɗauke shi a yaya. Idan ya je ce masa ya fasa auren Raihana fiye da wannan ma, yaya rayuwarsa za ta kasance idan babu Rahane a ciki? Menene hujjar mami na cewa ba zai aure ta ba, ya auri ‘yar ƙawarta? Ita ba kwaɗayi ba ne, ba wai kwaɗayi ne damuwan ba. Me mami take nufi kenan? Ka taɓa auren wadda baka taɓa jin kana son sa ba ne? Ta yaya zan rayu da ita? Shi fa ba wai so ne kawai yake wa Raihana ba, da son ya tallafi rayuwarta ne ya inganta ta. Idan bai aure ta ba, ta yaya zai san darajar ta bare ya inganta rayuwarta ya san mutuncinta? A yadda mazan nan suka mayar da mata a yanzu, suka mai da aure kamar sanya riga da tuɓewa ne ga 'ya'yan gata ma ba marayu ba, marasa madafa irin Raihana. Waye zai aure ta ya bata daraja ya riƙe ta kamar yadda daɗi ya riƙe ta? Bai aune ba kawai sai ji wani ruwa mai ɗumi na fita daga idanunsa. Da ya ankare ga hawaye ne, da ya kai hannu ya share su, wasu ne suka ƙara zubowa a guje. Wannan karon ma bai wata hoɓɓasa na hana su zuba ba, suka ci gaba da zuba. Fitar su yake rage masa suyan da ƙirjinsa ke masa. A gida ko ofis bai je ba, haka ya kwana biyu nan. Khalifa ya gama fita daga hayyacinsa, ya rufe wayarsa, ya kasa aiki a ofis. Gashi ya yi wa mami alkawarin barin shan taba, balle kuma ya sha ta wanke masa zuciya. Maimakon hakan sai yanke shawaran fara shan ruwan Zamzam ya zamo masa ruwan sha. A hankali ya ji tunanin da yake yi wanda ya masa katutu a kwakwalwarsa, zuciyarsa tana raguwa. Nutsuwa ne ta zo mishi, addu'a ya ci gaba da yi da na filfilu Allah ya sauko da zuciyar mami, dan dai kawai ya kasa aiwatar da umarninta har yau. An ɗebi kwanaki har 4 ba biyu ba, Khalifa bai cika umarnin mami ba, ya kashe wayarsa tun dawowarsa. Ita ma Rahane baya kiranta dan baya son ya zamo heartbreaker a gare ta, ko da yake dai daidai da saƙon ɗaya bai taɓa tunanin wai zai iya haƙuri da ita ba. Mami ta neme shi a waya har ta gaji, ta gode wa Allah domin tana son aiwatar da ƙudurinta akan Raiha da Khalifa kamin daɗi ya dawo ne, kada ya bata mata lamarinta. A yau kuma da ya kasance saura kwana 2 Dr. Mansur ya dawo Najeriya, cikin daren nan Khalifa ya kasa bacci, ya kuma kasa kunna wayarsa. Yana kunna ya tura wa mami sako ta so wadda ta zurma shi cikin laifin shi kaɗai, domin ya yi tunani idan aka yi haka shi kaɗai zai shiga laifi a gundadi. Ya Allah, me ya samu mahaifiyata ne haka? Ya Allah, me na yi wa mami da har yau ta gwammace ta sayar da farin ciki na, ta lalatar da rayuwata a banza saboda Raiha ta fito daga tsatsan talakawa, ita 'yar talakawa ne, ta yi cuta shine kawai hujjar aurenta. Mami ta manta ne da 'ya'ya mata da take da su. Abin da ya faru da Raiha zai iya faruwa ga 'ya'yanta, sai ka ce waje aka ce kada a aure su, ita 'ya'yan masu kuɗi za ta aura masa, kuɗi za ta bata ko kuma Makka ko za ta kai ta ina.
Iya sanin Khalifa dai ya san uwar shi bata da kwaɗayi, kuma albashinta mai tsoka ne. Ubanta ne kuma ɗan siyasa ne, suna da arziki ba kaɗan ba, balle kuma ya ce wani abu mami take hange a kan lamarin. Yadda take ɗaukan al'amarin nan na Dr. Halima da muhimmanci, ba ta ɗaukan namijinta haka. Yanzu fa ta canza, ta zama wata irin masifaffiya. Ya tabbata muddin ya gaya wa Daɗi cewa ita ce ta yi kaza, ta yi kaza, to lallai Daɗi zai sa mata katanga ba kaɗan ba na birki. Ya kuma lura da ita ma ta shirya ɗaukan kowane hukunci daga Daɗin idan ya tuno da kalamanta, wadda ba zai so haka ba. A kansa auren ya raba aurensu na iyayensa, kuma ta ce duk abin da ya biyo baya idan ya ƙi bin umarninta kada ya ga laifinta, wato za ma ta iya korar Raihana daga gidanta ta faɗa wani hannu na daban wanda ba su san da shi ba, ba mazauna ba ne daga shi har Daɗi. Watanni wannan tunani ne da Khalifa ne ya zauna ya razana ba kaɗan ba. Bai san da ya miƙa hannu ya ɗauko wayar shi daga kan center table ya kam yana kunna ta, bai tsaya karanta saƙonnin da suke tuttulowa cikin wayar shi ba, yawa mami text ya tura mata, ya sake rufe wayar shi domin ya saurari lokacin da kiran Raihana zai shigo. Kiris kuwa Khalifa ya rage wadda bai taɓa yin irinsu ba a rayuwarsa, wani yanayi da ya kasance a wannan lokaci. A lokacin da saƙon Khalifa ya shiga wayan Dr. Asma'u, tana ofishinta tare da Dr. Halima suna ci gaba da kulle-kullen su na makirci na tsiya akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba saboda son zuciya da raina talakawa. Ya sake rufe wayarsa, har yau ta kasa samun shi. Fargaba na gobe dakta zai dawo, shi yasa nake so mu gama kafin ya dawo, kada al'amarin nan ya zo ya rintse mini, domin zai iya yi min komai dan ya nuna mini ɓacin ransa. Abin da zai iya yi mafi kankantan ciki shine saki ne, kuma na shirya masa. Dr. Halima ta ce, wallahi gara ma ki shirya masa, ai ko yau kasuwa ta gwatse dan koli ya ci riba. Wa zai dube ki ce kin haifi Jawahir, balle kuma Ibrahim da Khalifa? Wallahi zaki mamakin yadda zaurawan ki za su yi rubdugu akan ki. Dr. Mansur sai ya rena ki, yadda ya rena kin nan zai sha mamaki ƙwarai. Na yadda ya rena ni. Fuskan Dr. Asma'u ta muzanta iya muzanta ƙwarai, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin raini. Babbar hujjar ta ma kenan na kin Raihana, saboda ta fito daga tsatsar raini, abin kunya cikin ƙawayenta da tsararrakinta. Shigowar sako cikin wayanta ne yasa ta sassauta ɓacin fuskan nan nata, ta ɗauki wayar ta buɗe. Uwata da na sani ta baya, farin ciki na shine kawai abin da ta sani ta sa a gaba. Babban tashin hankalinta shine shiga ta cikin damuwa ko kuma wani hali na kakani kayi. Mami will never lose her temper to such as an extent. Shi yasa ma har yau na kasa yanke hukunci na yadda da abin da idanuwana da kunnuwana suka jiye mini daga mami. Ina cikin tantamar anya mami na ce kuwa a cikin kwanakin nan da ban yanke hukunci ba. So nake idan mafarki nake Allah ya farkar da ni, mami na ta asali za ta iya in karar da komai nata domin ta mallaka mini farin ciki na. Sai kuma nake tambayar manazarta halayyar ɗan adam a cewa da cewa shin halin ɗan mutum dama yana canzawa lokaci ɗaya ne? To tunda na samu hakan, na yarda da cewa ba mafarki nake yi ba. Na yi ƙoƙari cikin biyayya da kuma cika umarnin da kika bani, hakan ne ma yasa na haƙura da Raihana. Allah ya bata wadda ya fi ni. Ki ce mini, ki ce amin mami, ko ba dan ni ba, ba dan ita ba, ko dan kasancewarta musulma, yar musulmai, yar uwanmu. Ni kuma ki aura mini wadda duk kika ga ta yi miki mami, na miki alƙawarin zama da ita zuwa ƙarshen rayuwata. Kada kuma ki yi yunƙurin raba Raihana da gidan nan mami, ko don ki ceto mana aurenki da kwanciyar hankalin Daɗi. Idan akwai biyayyar da tafi wannan, na yi miki alƙawari zan yi miki. Ina roƙon Allah ya bani ikon yi miki. A yau zan gaya wa Daɗi na haƙura da Raihana, na karɓi zaɓin mami. Ina neman albarkanki daga ɗanki Khalifa. Wannan shine saƙon da ya turo mata. Ta daɗe tana maimaitawa saboda karya mata zuciya da saƙon ya. Dr. Halima ta amshi wayan ta mata kana karanta saboda ganin ta jima tana magana ba ta jinta. Ta ce, da Allah ki ji yaro da lauya magana haka, wallahi sai ta fi haka ma. Kin ga kenan idan aka yi haka ba a rabu da Bukar ba, an haifi Habu. Muddin tana cikin gidan nan yana ganin ta, to fata ruwan sanyi za ta tafi, babu duka babu zagi balle baƙar magana. Don haka a nan ya kamata ya yi abin da ya kamata. A nan ne mami ta yi magana. Ina ganin dole mu ƙyale yarinyar nan Halima, tunda an samu ya yi ƙoƙarin da ba a zata ba cikin sauri. Baki san Khalifa ba ne akan abin da yake so, kamar yadda ya ce ɗin nan aure na zai yi tangal tangal idan ya dawo bata gidan. Babu kuma wata Kwakwaran magana da inda ta shiga. Dr. Halima a fusace ta ce, "To shikenan mana, na rantse kuwa za ta zama kishiyarki idan Khalifa bai aura ba. Kuma ai ba koranta za a yi ba, kiranye za a mata kawai ta koma mahaifinta, mahaifarta, ko ma ko za a kashe ta ba za ta yadda ta da nan ba. Ai mu ma musulmai ne, ba cutar ta za mu yi ba." Ta yadda da maganan Dr. Halima, har cikin ranta ta ji daɗin wannan zance. "Dadi, yaushe za ka dawo ne?" Khalifa ne ya tambaye shi. Baba Dakta a raunane bayan sun gaisa ta waya, maimakon ya bashi amsar tambayar sai ya ce, "Yaya ya na ji muryanka so cool, wani abu ne ya faru?" Ya girgiza kai cikin hali na wani irin yanayi da hawaye da ya zubo, sai, "Eh to, magana nake so mu yi ta fahimta." Sai kuma ya shiru. "Ba za ka iya barin maganar har sai na dawo a yi ta face to face ba, tunda na fahimci maganar mai nauyi ce?" "To shikenan Daɗi, yaushe za ka dawo?" "Yanzu haka ina nan zan taho, ina on transit nake a Germany, zuwa asubahin gobe ina Kano." Dawowar Daɗi gida lafiya da kuma ganin yanayin fuskansa bai canza komai daga yanayinta ba. Dr. Asma'u cikin kokonto, anya Khalifa ya abin da ya ce kuwa, abin da ta ce bisa umarninta? Irin kayan da ake shigowa da su ne ana jibgewa a sto, sai abin ya tayar mata da hankali. Kayan furniture ne yan ubansu masu kyau da kuma manya-manyan jakunkuna na zamani shaƙe da nau'ikan sutura ta kwalliyar mata da ta shafi komai da komai da kayan lefe. Dakta cikin walwala yake matuƙa a lokacin da yake nuna mata kayan, yana mata bayanin lefe na Khalifa ne. Ya kaikaice ya zaro wani warwaro guda shida na farin zinare daga aljihunsa, ya ce, "Gashi nan ki adana, shine sadaki." A wannan lokaci ne ya kwantar da harshe ce, "Asma'u, na san bani da kalaman wanke kaina daga daudar mai laifi a gare ki, amma ina so na baki haƙuri. Ba ni da hannu a lamarin nan, kamar yadda na ce ba zan haɗa ‘ya'yanki da su ba, su haka su suka haɗa kansu ne, kuma ni ne na ture komai, na zaɓi in cika umarnin Ubangiji, in ya so na yi kafara akan alkawarin da na miki tsakanina da ke. Yanayin nan ya zo a wani yanayin da ba haka ba, ‘ya'yanki da kuma ‘yar amanar da Allah ya bani." Rayuwar Raihana, littafin Sumayya da Abdulkadir Takori. Zan iya cewa ban karya alkawarinki ba, tunda kuwa ban haɗa soyayya tsakanin Khalifa da Raihanatu ba. Ki fahimce ni cikin lamarin nan, ki sa albarka, ki ɗauki duniya da sauƙi. Khalifa yake son auren Raihana, ni kuma na bashi da tabbacin da ya tabbatar mini da amincewa zai riƙe min ita. Ga wannan. Ya tura mata bandir na bugaggen invitation card na ɗaurin auren da ya saka aka buga masa a Dublin. Ya ƙara da cewa jibi Lahadi insha Allahu za a ɗaura aurenta a gida ta kai, hakimi ne waliyinta, don haka ga wannan. Ya tura mata ATM card ɗinsa na banki, ya ce, "Ki ɗauki abin da zai ishe ki daga ₦100 zuwa miliyan 2, na baki daman haka. Ki yi shirye-shiryenki, na taho da komai na ƙawata gida, kayan kicin ne kaɗai da ake buƙata sai ki da sauran abubuwan da babu ki ƙarisa. Duk wasu activities dai da kike ganin za a yi sai a yi, amma fa banda wanda za a haɗa mata da maza. Ki yi haƙuri mamina, ki fahimce ni." Saka saka toto haka tai tana mishi kallon takaici kamar za ta amayo da zuciyarta ƙasa ta huta. Ta so yin kissa na ƙarya, amma ba halinta ba ne, domin haka bata iya ba. Waɗanda take a baya ma Dr. Halima ne ta koya mata, gashi kuma ba za ta bata zaci haka ba, sai kawai ba za ta koya ba, ta bar zancen. Sai kawai ta ajiye warwaron nan da ta ɗora mata a cinye da katinan ɗaurin auren, ta jefa mishi gaban shi, ta miƙe ta ɗakin ta ba tare da ta ce da shi komai ba. Ta zauna gefen gadonta, jikinta ya yi mugun sanyi, ta kira Khalifa. Bugu biyu ya amsa cikin nutsuwa, domin yana bisa sallaya ne yana miƙa Ubangiji buƙatunsa. Bayan sallamewa ne da kamar nafila da yana raka'a huɗu, wadda kowace raka'a yana karanto Suratul Ikhlas kafa bakwai. Sallah ce ta mai neman zaɓin Allah, ita ma haka yayi, amma ba istihara bane, ba istihara bane. Tuni Khalifa ya dace da samun nutsuwar zuciyarsa albarkacin ruwan Zamzam mai daɗi da kuma mai sanyi da yake sha. Ko yaya dai rayuwa ta zo, idan ya kai nutsu za ka shirya karɓa mata. Kuma mahaifin shi kada ya ga laifinta, ya manta shi ma fa uban nashi yana da haƙƙi a kansa ne. Khalifa ji yake yi ya gwammace ɓacin ran Daɗi akan na mami. Daɗi mai sauƙin hali ne, baya ɗaukar lamura da zafi, don haka ya san dai da su idan sunan mami ya fito duka laifin kanshi zai koma, domin Daɗi baya son karantan komai, baya shiri da mai magana biyu, balle akan yarda yar da ya fi so cikin 'ya'yan shi da zuciyar shi. Zai karɓi duk laifin da za a yi. Haka shine farin cikin mami, wadda yake Wani irin so na uwa wadda ya zarta wadda yake yi wa ubansa Dr. Mansur. Tana huci kamar mesa ta ce, Abdallah. Ya amsa, na mami. Wato ni za ka yaudara ka wulaƙanta? Ta faɗa mishi ne kamar wadda ta yi tseren ceton rai. Ya ce, subhanallahi, kada Allah ya nuna mini ranar da zan miki ɗayan biyun nan da kika faɗa, har Allah ya ɗauki raina kafin in yi hakan. Rufe mini baki, banza, shashasha. Ta faɗi haka cikin tsawon da bai taɓa jin irinsa ba. Kace za ka kira dakta ka faɗa mishi cewa ka fasa auren wannan matsiyaciyar yarinyar nan Raihana, Radiya kake so, shine baka kira shi ba, wai kuna shirye-shiryen biki ta waya, har wai aibi an bugo jibi ne ɗaurin aure. Wani irin tozarci kake so ka mini? Na ce ban yarda ba. Bata isa ba, ban isa ba kenan. Wallahi bata isa na yi surkuntaka da ita ba. Zan la'ance ka yanzu Khalifa, muddin ka yarda aka ɗaura auren nan da yarinyar nan jibi. Ta kashe wayar ta, bata saurari uzurin shi ba. Ta bar shi a wani yanayi na wani hali, ya kasa tantance wani irin hali ne. Wayyo Allah na, wayyo Allah sarki daɗi, ashe yana can yana shirya yana yi mini gata ban sani ba, ashe yana can yana son ya yi surprising ɗina ne akan alherin da ban taɓa son wani abu kamar sa ba, amma maimakon sa shine in karya masa zuciya, in zubar da mutunci na a idanunsa. Kullum a cikin hiransa sai ya ce ƙaramin mutum shine mai saka alkhairi da sharri da wulaƙanci. Yau zan zama mayaudari a rayuwar Raihana, zan ceci auren uwata na tsira daga na tsira hakan. Allah ya baki haƙuri Raihana, ya baki wanda ya fi ni. Ya kifa kai jikin gadonsa yana wani irin kuka mara sauti, yayin da ni ma zan dakata a nan na huta, sai mun haɗu a littafi na huɗu, littafin rayuwar Raihana, don jin yadda za ta kasance. Sai ku nemi littafi na huɗu, wanda na ukun da na huɗun tare suka fito. Kada ku damu, ku nema. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na huɗu.
Hadda ni.
Barka da Juma'a. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyar da na huɗu, suna nan tare insha Allah. Kai, in ban manta ba ma har da na shida. Rayuwar Raihana kenan kuka saurara. Kuma littafi na uku, ku nemi na huɗun, na ukun da na huɗun tare suke. Kamar yadda biyar da shidan ɗin ma za su kasance tare insha Allahu. Sai mun haɗu.